Za mu tashi aya 109 ne ko? Walillahi ma fi samawati wa ma fil ard. Nan ne ko? Cikin surat Al-Imran 109. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولله ما في السماوات وما في الأرض وإلى الله ترجع الأمور. Ko nan muka tsaya je wancan kar nan ne? Okay. Shi ma daidai kasance cikon magana ne, ko da ke ci gaba ne. Akwai mun yi magana amru bil ma'ruf wal takum minkum ummatun yad'una ila khair. Abin da ke sammai da ƙasa na Allah ne, kuma gare shi al'amura za su koma. Wannan kamar cikon magana ne, ko dai ko da dai magana ma ci gaba ne, ba gaba ne muka tsaya. Kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Ku ne fiyayyar al'umma da aka fitar a mutane. Wani lokaci kamar irin su kalma kamar kana, fassara shi da cewa ya kasance, yakan zama kamar ma'anansa kalilai ne, saboda ya ana zuwa da shi a wajen tabbatar da magana ne kawai, ba yana nufin wannan wai a dacence ne ko kasance. Wato ana ku ne kamar su inna ne. In an ce kuntum kamar ana ba da labarin da can kenan ko kuke hakan, amma abin da ake nufi shine haka kuke, wato ku ne ma'ana, ba kun kasance ba. Kaga a Hausa aka ce ya kasance kaza, a yanzu ba shine ba, ko ba ka ne, amma ba abin da ke nufi kenan ba. Yana nufin ana ba da labarin da can ku ne al'umma da kuka fi kowace ba. Abin da ake nufi shine ku ne al'umma da tafi kowace al'umma cikin al'ummu da aka fitar. Nan mai shirya yana cewa magana ta yi tsawo dangane da wannan aya, har ta wuce ta ƙetare iyaka, saboda mutane sun ta magana akan kuntum khairu ummatin. Amma mu abin da muke gani shine Allah subhanahu wataala ya ba da wannan falala da cewa khairu ummatin nan, wato wanda ya ba da matsayi na fiyayyen al'umma ɗin nan ga al'umman Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam, da sharuɗa, yawa, da sharuɗa, ya faɗi sharuɗa da ku ne kuka fi kowace al'umma. A kun san Yahudu suna cewa su ne mutanen Allah zaɓaɓɓu, mutanen Allah zaɓaɓɓu. Suna a wajen Alƙur'ani, nahnu abna'ullahi wa ahibba'u. Su suna cewa su ne zaɓaɓɓun mutane na Allah, sha'abullahi al-mukhtar. Saboda haka su dama a cikin mutane su ya zaɓa, su ya fifita, aljanna ya domin tasu ce, ko me ma suka aikata, kuma ma ko me suka aikata ma ba za a tambaye su ba in sun duk da irin wannan. To wannan fifiko ɗin nan, to sai Allah ta'ala ya ce to al'umma da tafi kowace ita ce wannan al'umma, al'umman manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Kuma ba da jini ba, al'umma ce ba ta ɗoro akan asasi na jini ne ba, ba ce ku Larabawa ba, ko ku ƴaƴan Isma'ila ba, ko ku Qurayshawa ba, ko ku Makkawa ba, ku mu'minai wanda kuka imani da wannan manzo, ko kuka fi kowace al'umma. To shi ma wannan zama fiyayyen al'umma din da mujarradin kun ce ku ne ƴan al'umman Muhammadu sai ku fi kowace al'umma? A'a, sai kun siffata da sifofi da ya maishe ku khairu umma din. Shi ne sai aka faɗo wa'annan sharuɗa guda uku. Ya ce nan mai shirya ce na farko, ku tsaya akan aƙida ta tauhidi. Na biyu, ku aiki da wannan aƙida din ta wajen ɗa'a ga Allah ta'ala, abin da ya halatta da abin da ya haramta. Sannan kuma na uku, ku yaɗa da'awan addinin Allah da shari'a da hukuncinsa da duk abin da kuke iyawa na hanyar yaɗa shi, A wannan zamani na akwai hanyoyi daban-daban, har yana batun wasa'ilul ilam wanda ba a san su ba a zamanin da, hanyoyin yaɗa da'awa. Kowane duk da hanyoyin da za ku, ko ta jaridu ne ko ta kafafen watsa labaru ne masu aiki da lantarki, ga su nan iri-iri, da wanda suka fito da wanda ma za su fito nan gaba. To wato a taƙaice dai ko khairu umma ne ba da ba mujarradin ku sunan ku Larabawa ba ne, ko sunan ku Qurayshawa, ko ku sunan ku mai ma kuke kira kanku ba, sai kun sifata da wa'annan sifofi. Sunan ku ‘yan al'umman Muhammadu mu'minai masu aiki da abin da suka yi imani da shi, masu kuma yaɗa da'awa. Wannan shine aka dunkula shi a faɗin kuntum khairu ummatin ukhrijat lin-nasi, aka ce ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Kaga wannan aiki, al'amru bil ma'ruf wa nahyi 'anil munkar aiki. Ba karatunmu na baya na wancan Laraban mun karanta ayan da ta bayar take cewa wal takum minkum ummatun yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Har na dan dogon bayani akan cewa shi amru bil ma'ruf da nahyi 'anil munkar wajibi ne cikin wajibobin addini, yana ƙarƙashin jihadi. Saboda haka malamai sukan sa shi a cikin babin jihadi, saboda jihadi matakai ne daban-daban. So da zaran an ce jihadi sai tunanin mutum ya je ga yaƙi. Amma tun lokacin da manzo Allah ya fara kira yana da'awa zuwa la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, jihadi ya fara. Ko wato mataki ne na farko na jihadi. Shi kuma yaƙi yana iya zama mataki a cikin matakan jihadi, yana iya zama ma ba shi. Saboda a cikin annabawa akwai wanda ba su kai ga yaƙi ba, amma duk ɗan annabawa mujahidi ne. Amma akwai wanda ba su kai ga zaro takobi ba saboda ba su kai stage din ba. Amma mataki mataki ne. To al'ayyar shi wajibi ne cikin wajibobin addini, kamar sallah da azumi da zakka da haji. To sai aka faɗi cewa ita wannan al'umma ta zama khairar umma ne saboda suna yin wannan, tana umarni da mai kyau ta hana mummuna. Mutum ba za a tuna da karatun baya ba sai na maimaita abin da na faɗi dangane a wannan babin amr bil ma'ruf wa nahy anil munkar. Kuma in mutum ya neman dogon bayani yana iya dubawa a cikin littattafan fiqhu, risala amaliya, kamar risala amaliya ta Imam Khomeini, zai ga babin amr bil ma'ruf wa nahy anil munkar da bayanai mai tsawo. To da wannan kuka fi saura. Kaga amr bil ma'ruf wa nahy anil munkar ramzi ne na aikata wajibi da barin haram. Ko ba lura ba, ramzi ne. Sai aka a cikin ayyukan abin mamaki ba a ce sallah ba. Da aka ce kuntum khairu ummatin ta'murun ukhrijat lin-nasi, ba a ce tusalluna hamsakum ba, wa tasumuna shahrakum wa tuhajjuna baitakum, ba a ce haka nan ba. Sai aka fara da wanda yake shi wannan, wato ma'ana da waɗanda wannan za ku zama khairu umma. Sai aka faɗe shi shine da amru bil ma'ruf wa nahy anil munkar. Matukan za a aikata mummunan aiki a gan shi a ƙyale a tafi tare da shi, ko a aikata kyakkyawa a yi shiru a zauna tare da shi, to ba ko ne khairu umma ba. Domin su bani Isra'ila da suka sami kaskanci, duk da suna cewa su ne zababbun Allah, suka zama su ne kaskantattu a duniya. Yanzu babu wanda ya kai bai hude kaskanci ko ba ma gujan kan dutse ya fi bai hude daraja, saboda shi ne ya zama asfala sabili a cikin duk kaskantattu babu kamar. Saboda mene? Shi ya bar abin da ya mishe shi khairu abin nan, don an fifita su, faddalnakum ala alamin. Allah ya fahimci abin da ya sa aka fifita su al'umma din, shi suka banzantar. An ba su, an aiko annabi a cikin su, an saukar da littafi a cikin su, suna da Taura.
Sai ya zama na sai ba su tsaya da abin da ke ciki ba, har ma aka kasafata su da jaki da kayan littattafai. Masalar da zai humilu Taurata thumma lam yahmiluha kama sal himari yahmilu asfar, kamar jaki da kayan littattafai. Wato gashi suna da taura ma ba su aiki da ita, ba su Umar, kuma an ɗauki alƙawarin su akai cewa la tubayyanannahu wa la taktumunahu fa nabadhuhu wara'a zuhurihim washtaru bihi thamanan qalila. Sun ɗauki alƙawari akan cewa za su bayyana wannan da'awa ga sauran al'ummu, sai suka mai da abin kabilanci. To yanzu mai kan kun ga tanan suka lalace. To ku wannan al'umma, ku dalilin da yasa kuka fi kowace al'umma saboda ku kun tsaya da wannan wajibin. Ko ba lura da maganar nan na cewa ko ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar, to wa tu'minuna billah. Dama kullum kullum alqur'ani kaji imani sai kaji aikin kirki. Duk inda kaji imani sai kaji an ce aikin kirki, da ko kaji an faɗi aikin kirki maza maza za ka ji an ce da sharaɗin imani. Yau saboda babu aiki, babu amfanin imani in ba aikin kirki. Kuma aikin kirki shi ma kazalik ba shi da asasin da zai zauna a kai in babu imani. Saboda haka kullum zaka ji allazina amanu wa amilus salihat. To kaga wannan, kaga asasin zama khairu umma ba shine jini ba, ba Allah ya zaɓi kabila ba ne. Yawwa, ballantana a ce ai Laraba suka fi kowa, kamar yadda su Yahudawa suke cewa su bani Isra'il su ne zaɓaɓɓun Allah, su jini ne Allah ya zakata an zaɓe shi, da ya je lahira kawai sai wuce aljanna, dama gidansu, gidan kakansu, saboda shi zaɓaɓɓe ne. Ta fuskacin jini duk cikan mu ‘yan adam. In kana tinkawo kai ɗan Ibrahim ne, to har wala sai kai tinkawo kuma kai ɗan Nuhu ne, sai kuma kai tinkawo kuma har wala kai ɗan Adamu, kuma sai kai tinkawo kai ne kwababbiyar ƙasa. Yaman to ba ko ba shi ne asalin Adamu ɗin ba, an kwaba ƙasa ne aka jajjafa shi. To shi ne. To kaga wato a fifiko da imani da aikin kirki. To nan shi ya fidda sharuɗa uku, ya nuna na farko imani, tu'minuna billah. Na biyu sai ya ce ainihin aiki, an yi amalu bi mujibi hadhihi al-aqidati min ita'ati Allah subhanahu fi halalihi wa haramihi. Su yi aiki da abin da wannan aqida imanin da suka yi wajabta musu. Wato tauhidi, ina aqidan tauhidi shine na farko. To na biyu, to aiki da abin da aqida ta wajabta na bin umarnin Allah akan abin da yake ayi da abin da yake a bari. Sannan kuma sai ce asalisu an yi wasiru nashar da'awa ila dini illahi wa shari'atihi bil hikmati wa bi kulli wasilatin min wasa'il al-ilah fi sharq al-ard wa gharbiha. Wato kila ana zagan shi a dunkule abu biyu ne, amma ya iya mai shi uku, ko ba lura ba. Imani, aiki da abin da imanin wajabta na halal da haram, da kuma ya haɗa da'awa, ya haɗa da'awa. Wato inda za ka yi imani ba ka yi aiki ba zai zama bai da amfani ke. Idan kuma kai imani kai aiki amma sai ka tsaya a kanka kawai baka koyar da kowa ba, to ba za ku zama khairu umma ba, ko ba haka ba? Inda ce ku sai ku yi addinin ba amma ba ku ya kowa ba, har wala sai kun yaɗa wannan addinin gabas da yamma, kudu da arewa na ƙasa ke, duk faɗin ƙasa. To lokacin da al'ummar musulmi suka cika waɗannan sharuɗa guda uku, to su ne za su zama shugabannin al'umma. To duk lokacin da suka yi watsi da ko ɗaya daga cikinsu ne, kamar an kace masu kuna da aƙidan tauhidi, ya ce eh eh eh, na'am na'am na'am. Kuna aikata wajibi, kuna barin haram? Sai su ce eh to wasu dai ana aikata, wasu kuma dai ba a yi. Ce to kuna yaɗa da'awa ɗin yanzu a kowa da kowa, kuna kiran sauran al'ummu, to wannan ne fa yanzu an ce da an zama ɗaya. Za ga musulmi ne, ɗan musulmi zai ce ya ce shi da shi da wani ke ba musulmi duk sun zama ɗaya, ba su da bambanci.
Wanda shi aka ɗora mashi aikin ya kira saura, ya ce masu su ma addini suke yi kamar yadda shi ma yake. Har ma na taɓa jin wani ya cewa yadda kai imanin kake girmama addinin ka, haka shi ma yake girmama addinin. Saboda haka duk kowa da addininsa. Wannan shi kawai shi yana yanzu dai sun ce shi kenan kowa ya addininsa, ko an yadda kowa ya addininsa, yana da yancin addininsa, kowa sai ya nasa kawai, a kyala kowa da addini. Kuma da ma haka nan ba wasu ce haka nan a matsayin yancin imani in ka zo ka yi ne, a sai suka ce addinai, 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 amma za ka sun ce addinanmu. Amma abin mamaki musulmi ke faɗa haka. Yadda muke zuwa da kirista san ba su cewa addinanmu sam, su suna magana na su kawai su ba san da zabun, amma shi musulmi sai ce addinanmu duk cikansu, duk addinanmu duk sun ce a zauna lafiya, addinanmu. Amma yanzu ana yayin a buɗe, a je taro a ce to a buɗe da addu'a, a rufe da addu'a, don duk addinan mu su zo su. To kaga yanzu ni na ganin wannan abin mataki da su musulmi suka ɗauka, kaga su ba su kiran kowa ga zuwa ga addinin nasu, sun ce addini ana gado ne. To kaga khairu umma, da waɗannan za ku zama khairu umma, da wannan ne kuka zama khairu umma. Saboda haka in kuka bar ɗaya daga ciki to za ku tashi a khairu umma, in kuka riƙe wa'annan to ku ne khairu ummatin ukhrijat lin-nas. Walau amana ahlul kitabi lakana khairan lahum, da a ce ma'abuta littafi su ma sun imani kamar yadda kuka yi ɗin nan, Yahudu da Nasara kenan, da a ce sun imani da wannan manzo wanda Allah ya aiko, da su ma ya fi zama alkhairi gare su. Minhumul mu'minuna wa aktharuhum al-fasiqun, daga cikin su akwai mu'mini. Wannan na sha faɗi a cikin tafsiri, zan maimaita wannan cewa an yi magana dangane da Ahlul kitabi a matsayin mutane, a matsayin mutane ne kamar yadda suka ɗauki kansu a matsayin mutane. Ko ba lura su sun ɗauki kansu a matsayin gungun mutane ne tamkar ƙabila, saboda haka aka kira su. Kamar ku za ka gane an ce Bani Isra'ila masala, Bani Isra'ila. To Bani Isra'ila, muna iya tambaya, Bani Isra'ila addini ne ko ƙabila? Tambaya, me ‘'ya'yan Isra'ila addini ne ko ƙabila? Ƙabila. ‘Ya'yan Isra'ila mutum ne wanda suka gangaro daga jininsa. To wani lokaci kana maimakon ka ce musu Bani Isra'ila, kana ce musu Ahlul kitabi in ka ga dama. Saboda haka an yi magana da su, an kira su Ahlul kitabi a wurare da dama da sigan mutane, ba sigan addini ba. Yawa. Don haka idan ba Isra'ili ya musulunta, ya tashi a ba Isra'ili? Tambaya nake, yana na ba Isra'ili ɗinsa, don ya domin Isra'ilanci jini ne, musulunci kuma aƙida ne. Saboda haka in ya musulunta yana nan a ba Isra'ili ɗinsa a jini. Saboda haka za mu ce alhamdulillah wannan ba Isra'ili ne, gashi kuma ya musulunta. Kamar yadda Maryam Jamila wadda ta musulunta take cewa ita har yanzu ba Yahudiya ce a jini, amma musulma take a addini. Ko ba to kaga in aka ce Yahuda a matsayin mutane ba a matsayin addini ba, to ko ba Yahudiya musulunta za a iya ce mishi ba Yahudi ne shi a jini ke, amma kuma a aƙida musulmi. To amma idan sun da su sun yi cakuɗa addini ɗin da ƙabila kuma da sun kasa raba biyun, to haka nan yake a wajensu. Amma mu a wajen mu san ba wani rikici dangane da musulunci da ƙabila sam. Ko da yake akwai a wajen amawa, a wajen amawa ta yi ba aman balarabe ya ɗauka cewa larawa ne musulmi, kamar yadda ba aman bahaushe nan ko ba aman babban latin zai ce ai ba bahaushe ba ne, baya sallah. To kaga shi bai gane ma bambanci, shi ita kuwa wasa ma ba ma jini ne ba, harshe ne kawai. Duk wanda ya iya ranga ɗau bahaushe ko da ba ma guje ko ba ta da wani dangantaka da addini. To kamar haka tun da yake su Yahudawa sun cakuɗa jini da addini, wani lokaci ana magana da su kamar yadda suka kira kansu.
Ina faɗin wannan ne don wasu suna rikita ganin in an yabi Ahlul kitabi su ci su ɗauka har yanzu wayannan tsinanun akwai wayanda suka cancance ba a cikin su, sai su ɗauka su ne. A ana nufin wanda suka imani da cikin su. Minhumul mu'minuna, me yake nufi? Akwai wanda Allah ta'ala zai ce masa mumini alhali bai yarda da manzo Allah ba. Wanda bai yarda da manzo Allah ba mumini ba ne. Mu'minun daga cikin su Ahlul kitabi, ma'ana wannan mutane wa'annan Yahudawan da suka zo Madina suka zauna, daga cikin su akwai wanda suka yi imani da wannan manzon, kuma haka ne. Amma wa aktsaruhum alfasiqun, da yawan su fasikai ne, mafi yawan su ke. Mafi yawan su sun ga manzon Allah, sun gane manzo ne, amma sun kafirce. Kamar yadda muka faɗi a wani wuri, wannan ma shi irin wanda muka ce fisk a nan ya ma fi kufur girma, tunda kaga ma fisk din ya nuna maka zahirin ma'anansa kufur yake ne. Tunda an ce minhumul mu'minuna wa aktsaruhumul, me ya kamata ya kasance? Kafirun. Sai aka ce fasiqun, to ma'ana fasiqun din ya ma fa kafirun girma. Aktsaruhum fasiquna fi kufrihim, ma'ana wato har ma an har sun zarbace ma a kafirci, har sun ƙetaren iyaka a kafirci. Tunda menene naqil din imani? Ba kufur ba? Mu'minun naqil din sa kafirun, amma sai aka ce fasiqun. Kaga a nan fasiqun din ya ma fi kafirun ƙarfi. Ani almani fasiquna fi kufrihim. Fisk ana yana nufin fita ne, asalin fita da sai aka na amfani shi a matsayin fita daga da'a, wato a kafircin ma har sun yi zarbabi. To da yawan su, dalilin da yasa su suka zama kafiru fasiquna fi kufrihim, saboda su sun ga saƙon, sun san cewa kuma gaskiya ne, sun ga wannan manzon, sun karanta shi a littafin su, sun gane shi ne, suka kafirce da shi. Saboda ka kafircin su ya fi kafiri balarabe wanda shi bai da labarin annabi sam, yana bautan gumakansa, shi yana ganin cewa ya za a ce Allah ɗaya, ya kuma za a ce Allah ya aiko mutum. Shi ko wannan ya san Allah ɗaya ne, ya san kuma Allah dama mutane yake aiko, kuma har ya ma san wannan mutumin da aka aiko, ya karanta sifofinsa a cikin littafin, kuma ya zo ya gane, ya gane shi ne, ya ce ba zai ba. Saboda haka shi kafircinsa ya fi tsanani. To mafi yawan su irin waɗannan fasikan kafirai ɗin ne waɗanda suka gane annabi suka ƙi imani da shi. A bayan mun karanta wani abu mai kama da wannan, cewa ainihin abin su ba ma ambaci an ce masu fasikun, da ke cewa fasikun a nan yana nufin fa sun ma ya ma wuce kafiru da tsanani. To shi ne kuma shi ne ke wannan. Faman tawalla ba'da zalika fa ulaika humul fasiqun, aya 82. To a wancan an ba manta ba nake bayanin cewa fasiquna din a nufin a nan yana nufin humul fasiquna fi kufrihim. Haka shi ma'ana wa aktharuhumul fasiquna, yani fasiquna fi kufrihim. To kaga wannan abin minhum mu'minuna nan abin da yake nufi shine minhum almu'minuna bi nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wa aktharuhum kafaru bin nabi wa fasaqu fi kufrihim. Shine ma'ana. Kaga ba ana nufin a cikin Yahudawa suna yahudancin su amma akwai mu'mini ba. Sam. Ballantana yanzu mutum ya je suna ga ce to ai Allah ya ce minhumul mu'minuna. Duk wasu haka suke fassara shi har yanzu kuma. Wayansu ayoyi irin wayannan sai ga ba su fahimci shi, za su ɗauka cewa su ma wanda ake ce ma Ahlul kitabi hadda nasara, su ma daga cikin su akwai mu'minuna, Allah ya faɗa a Alƙur'ani. Duk da Ahlul kitabi ai hada da nasara ko? Ce to kaga ne Allah ma ya ce manhumul mu'minuna. Allah ya son su ai zai kai su aljanna. To ba haka ake nufi ba. Mu'minuna bi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi. Wanda duk bai imani da manzo Allah ba lalle kam kafiri ne. Fasiki a kafircin shi in ya san manzon ya imani da shi. Wanda ne kafiri in kun bai san annabi ba. Gane. To lan yadurrukum illa adha. Za mu ga ayoyi shi irin wannan suna nan tafe da yawa wanda aka yi kamar laisu sawa yana nan tafe. Wanda ya nuna duk ana nufin ci su ahlul kitabin da suka yi imani da Allah ake magana da su. Suka yi imani da Allah da manzonsa Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam su ake nufi. Ba wai suna Ahlul kitabi din su ne mutanen kirki ba. Lan yadurrukum illa adha. Ba za su iya cutar da ku ba sai dai na fatan baki, don aza Ne cutarwa na fatan baki, na magana mara daɗi, bakar magana da zagi, shine aza. Ko da ke aza yana iya zuwa da ma'ana na persecution, kamar gallazawa, yana iya zuwa da gallazawa, amma a nan abin da yake nufi ke aza yana nufin ainihin cutarwan baki, baƙaƙen maganganu da zage-zage. Wato ma'ana su wa'annan Yahudu ɗin nan da ma Nasara, ahlul kitabin nan, ko sun gano annabi sun shi imani da shi, ba za su iya muku komi ba illa cutan baki, kwaji baƙaƙen maganganu ka, amma abin da za su iya ke illa iyaka. Amma za su iya zuwa su kawo muku hari, su yaƙe ku, su yi biji-biji da ku, ballantana ku ji tsoron za su murƙushe ku. Zai yiwu? A'a, ba zai yiwu. Wa in yuqatilukum yuwallukumul adbara thumma la yansur wa lima la wa antum khairu ummatin ukhrijat lin-nas. Kun cika sharuɗan ku uku. Kun cika sharuɗan ku uku. Na fata kar ya zama Allah ta'ala ya fushi da musulmin wannan lokaci saboda watsar da wayannan sharuɗan hairura. Khairu umma da kuka yi, kuna da sharuɗan hairura ɗin nan, me yasa kuka zama khairu umma? Saboda waɗannan abubuwa guda uku. To in fa kuka yi watsi da guda ɗaya, to ba lan yadurrukum illa aza, kuma ba za ta aiki. Wa in yuqatilukum tuwalluna al-adbara ke. Duk da ba ku ne khairu ummatin ba. Don da ke faruwa kenan, wa iyazu billah, suna yakan mutane, mutane na zuwa a guje. To su ko kaga na farko ana wannan an ba su tabbaci cewa ko Yahudu iyakanta a lokacin suna zaune a Madina, su Yahudawa, sai baƙaƙen maganganu da kutun kutun da kulle kulle da kulle sharri, amma ran da duk aka yi faɗa da muminai za su nuna muminai baya. Ana cewa yaƙi ne, to za su dujuwa baya. Har yanzu ba Yahudi haka yake, har zancen nan da muke yanzu ba Yahudi yana son ya kisa, amma baya son ya mutu. Ba wanda ya fi shi kin mutuwa. Wala tajidannahum ahrasa an-nas ala al-hayat wa min alladhina kafaru yawaddu ahaduhum law yu'ammara alf sana. Ko nan sai yana burin ya shekaru 1000 ko mafi in zai yiwu, baya son mutuwa. Da zaran ya ga zai mutu zaka ga ya gudu, amma yana son kisa. Ba abin ba wanda ya kai bai hude kishin ruwan jini, yana son ya shekar da jini, amma ba ya so ya mutu. Sai ya sa kuma da ya ga za a yi kashe shi yanzu da za ka ga ya danna guji. Amma magana baƙaƙen maganganu da cutarwa, yanzu ana yi da alƙalami. Da can aka magana da fatan baki aji, yanzu aji na rediyo da talabishin, a kuma makaranta a shiri aji baƙaƙen maganganu iri-iri, har da zane-zane yanzu da yake zagin ma har da zagi da zane, duk za su iya wani. Amma in za a yi yaƙi to za su nuna baya, saboda ba ɗayansu da yake so ya mutu. Sun malayin sauran kuma ba za a taimake su ba, saboda Allah ta'ala bai rubuta bayan zai taimake su ya zama su suka yi nasara, ba su taɓa nasara akan ku ba. Saboda haka ku an ba ku garanti, in dai suna zage-zagen su da miyagun maganganun su na fatan baki, shikenan kuna iya daurewa, sai ku ta daddaurewa kawai. Amma ran da suka yi tunanin cewa bayan sun nuna yatsa za su lakuci hancin, suka kun yi haka kun riko takobi, ko kuma suka kawo muku hari aka haɗu a fagen fama, to akwai wani tabbaci guda, ba fa Allah ba zai ba su nasara ba akan ku, kuma yanzu na za su nuna muku baya, yanzu na za su ba ku ci. ضربت عليهم الذلة أينما ثقفوا إلا بحبل من الله وحبل من الناس وباءوا بغضب من الله. وضربت عليهم الذلة وضربت عليهم المسكنة وضربت عليهم المسكنة ضربت عليهم الذلة أينما ثقفوا. An buga masu kaskanci a duk inda suke, ma'ana an sa musu kaskanci.
Su kaskantattu ne a ko ina suke. To wannan fa wannan lokacin da ake saukar da Alƙur'anin nan ake gaya ma manzo Allah da mu'mini cewa ba wa'annan mutanen ba cutar da za ku iya muku illa kawai fatan baki za su ta maganganu, amma in aka yaƙi, in suka yaƙe ku za su nuna muku baya, kuma za ku yi nasara kansu, don ba a rubuta ba za a taɓa su nasara kanku ba. Sannan kuma duk inda ka gansu, duk inda ka ga ba Yahudi shi kaskantacce, duk inda ka gan shi aina masu kafo ko ma ina suke a kaskance suke, a walakance, ba su ke da izza ba. A duk inda ka je ba za ka same su suna zaune a ko ina ba illa bi hablin min Allah wa hablin min nas, sai da igiya na alƙawari kenan da aka yarjejeniya da aka yi wanda ke kare su daga Allah. Wato kamar a yarjejeniya kenan, su yi yarjejeniya da muminai. Man ya ce illa an ya tubu min dalalatihim wa ya'tasimu bi hablillahi wa haka ya fassara shi da bi hablin min Allah, wato kenan sai in sun sai da igiyan Allah, ma'ana da su riko da igiyan Allah kenan. Ga bayan can wa tasmu bi hablillahi jami'a, in ba shi suka riƙe ba, wa hablin minan nas, ko suka riƙe igiyan mutane, ko ba lura ba. Wannan fassara ne mai kyau. Illa bi hablin minan nas kana iya ɗaukan sai idan hablin minan lahi ya zama hablin minan lahi igiya na duk inda suke, in ka fassara shi a matsayin su kaskantattu ne. Nan shi ya fassara ma'anan cewa in dai ba su riƙe igiyan Allah ba ne suna na kaskantacce. Amma kana iya fassara shi da wata fassara ta daban, shine hablin min Allah yana nufin yarjejeniya da mu'minai, domin yarjejeniya da mu'minai tamkar hablin min Allah, alƙawari a ce musu suna zaune a ƙarƙashin zimma, zimma ta mu'minai ba zimmar Allah ba ce. Ba sama nan zimma kamar wato an yarjejeniya, an rataya masa wani an yi zimma, ma'anar sa wuya, wato an sa wani yarjejeniya an sakala masu cewa banda kaza, banda kaza, banda kaza, za ku zauna lafiya, ba za ku yada addinin ku tsakanin musulmi ba, za ku yi magana addinin ku tsakanin ku ya ku, za ku gina ɗakin ibadan ku ɗan ƙarami a unguwanku ko a bayan gari, kuma ba za ku yi izgiri da addinin musulunci ba, kuma za ku yi wani wata hulɗa da wata mace musulma ba, ko wace iri ce, banda zaulaya ko da jan hankali ko da magana ko a ce aure, ballantana zina ko ya zuba. Sannan kuma za ku sa riga amma ba ta manyan mutane ba, kamar munan mukan sa riguna manya da kwado da linzami, sai a ce to in za ku sa riga ba a yadda ku yi kwado da linzami, in kuma za ku yi kwado da linzami to ku yi ta bayan, ku sa kwaɗon ta gaba linzamin a baya, saboda da an gan ku a gane kuwa manyan mutane ne, kaskantattu ne. Sannan kuma dole kowannen ku in ba Yahude ne sai ya rataya ɗan hoton ɗan maraƙi a wuya, sa sarƙa da ɗan maraƙi yana reto. In ba nasare ne dole ya sa ya rataya sarƙa mai tsakandami, wannan cross ɗin nan, kuma cross ɗin kar ya yi da zinare ko da azurfa, ya yi da mara, ya ajiye shi haka, kuma ya zama za a iya ganin shi daga nesa a gane shi. To wannan ba wannan na ba ku misali ne, ba na ce wai haka za a yi lazim ba. Abin dai da aka yi hablin, abin da aka yarda cewa shine dai duk abin da zai lamunce mu musulmi izza ya rage mawali amrul musulmi ya sanya musu. To amma akwai wanda ba a yarda samsam ko ya zai al'amrul musulmi ya sausauta a kai ba, shine za su ba da jizya da hannunsu. Hatta yudur jizyata an yadin wa kuma sagirun, su kawo jizya da hannunsu suna kaskantattu. To wannan shine hablum min Allah a tawa fahimtar, ko da yake duk bai wannan ma bai ɓaci ba, an fahimta ai.
Wato idan hablin minallahi ne, kaga suna nan a wani matsayi kenan, suna nan a kaskantattu kenan, ko ba lura ba? Sai da suka yarjejeniya da mumini akan cewa to za fa mu biya jizya, ba za mu yaɗa addinin mu a kankanin ku, ba za mu yi kaza ba, ba za mu yi kaza ba. Sauran mutum su riga da kuros da su mai sanya su ba duk dai ba lalai ba ne, kuma a da cewa ba za su bi tsakiyar hanya ba, duk dai ba lalai ba ne. Yadda dai aka gare zai lamunce ma musulmi izzan su a kowane zamani da irinsa. Akwai zamanin da yake yin wannan na izza ne, a wani zamanin kuma ba haka ba. Har tufa yana iya zama ba a bambanta ba, ko tilasta musu sa mariki. Don akwai lokaci a baya a al'ummun musulmi an sa musu haka, wanda aka sa musu dole su sa mariki, in ba Yahudi ne sa mariki, in ba Nasara ne sa tsakandami. To duk inda ka gansu ba za ka gansu da ɗaukaka ba sai da hablin minan lahi. To hablin minan nas, hablin minan nas kuma yarjejeniya ta mutane, ko su a wani wuri sun sauka a wani wuri sun sami kariyan wasu, kamar yadda Yahudu suka sauka a Madina tun kamin zuwan manzon Allah, sun sauka a kariyan su wane ne? Ausu da Khazraj. To haka kuma duk inda bai Yahudu yake har yanzu, har kuma ana da ƙasa, ba zai taɓa samun izza ba, yana nan a ƙasƙantacce, sai dai zauna ƙarƙashin kariyan wani. Don haka ne ma nan mai sharhi da yake a wannan zamanin ya rubuta sharhinsa sai ce ka habli wilayatul muttahida allati tamuddu Isra'ila al-yawma bil mali was silah, kamar igiyan kariya ta United States, abin nan ƙasashe haɗaɗɗu, America kenan mukan ce a taƙaice. To da America mutane abin da America dama ƙara ce wadda ta haɗa ƙasashe daban-daban, kamar Afirka wadda ta haɗa ƙasashe daban-daban, amma da yake ita Wilayatul Muttahida ta shahara da sharri, in aka ce America ana nufin sharri, to Wilayatul Muttahida ake nufi. In kuma aka ce America ana nufin mutane ko alkhairi, ana nufin ƙara ɗin ke, ko ba lura ba? In ka ce America ai a shedanu ne, to United States kake nufi kawai, ba kana nufin irin su Brazil da Chile da Bolivia da Venezuela da irin wa'annan wanda duk suna cikin ƙara ɗin America ne. To kaga yanzu abin nan Wilayatul Muttahida ita ce take ƙarfafa su da dukiya da makami, take ƙarfafa Isra'ila a yau. Ita ta kafa Isra'ila ma waye kafa da ai su suka kafa Isra'ila, yammacin duniya suka kafa Isra'ila da ƙarfin tsiya a ƙasar musulmi, kuma su suke ɗaukar takalifansu. Kai bil hasili ma ƙasar da suke ce Isra'ila ta saba duk ka'idan ƙasashe, duk abin da aka sani a ka'idan ƙasa na duniya duk ta saba. Don kowace ƙasa za ka samu tana da abin da tana da tattalin arziki, tana da economy. To Isra'ila ba ta da economy sam, ta zauna akan hand out ɗin mutanen America, duk ana supporting ɗinsu daga waje. In aka ƙyale su da economy ɗinsu, kwana 7 za su rugurguje, za a nemi su a rasa. Kamar tsibiri ne a same shi ba mutane a doron ruwa a Atlantic ko Indian Ocean. To sai America ta ɗibi sojojinta ta je ta jibge a wurin. Kuma shi wannan tsibiri tsandauni ne, ko wajen nomawa babu. To wa zai kai musu abinci kenan da ruwan sha da sauransu? Kaga dole a kai musu supply daga wani wurare. To haka Isra'ila take, camp ne na terrorist aka kafa, ana kawo musu supply daga waje, suna terrorism ɗinsu. Yau da ana yanke supply ɗin shi ke dole za su zuwa guje. Har yanzu za ka ga duk wanda ya ce zai tafi Isra'ila, za ka ga ainihin gwamnati ke ƙoƙarin ta sama mashi matsuguni, za ta gina masa gida, za ta yanka mashi albashin da zai riƙa samu ya ci bari duk wai ya zauna. Kuma duk albashin su duk daga waje ake kawo, komai daga waje ake kawo musu, kuma kyauta ake ba su. Kun ga yanzu kila kun ji rediyo shekaran jiya, Amerika za ta je ta jibge makamai a Saudi Arabia, amma Saudi Arabia za ta biya. Wai makaman wai Saudi Arabia wai ta siya ne. Amma Amerika za su tafi da makamansu, za su kafa barikinsu, za su sha giyoyinsu, su zinace zinacen su. Amerika, Saudi Arabia ta biya kuɗin giya, ta kawo musu karuwan ma da za su yi zina, ta gina musu komai da komai, ta biya su Amma Amerika take da abin, kuma wai za ta kai ne don ta harbi Iran. To amma da aka ce to kada Isra'ila ta damu, ita ma duk da abin nan, ita ma za a bata kyauta, ita ba a ce za ta saya ba, ita kuma na dala miliyan 30 kyauta. Su ita ko Saudi Arabia za ta biya dala miliyan 40, kuma ta ɗauki takalifan shi a biliyan miliyan nake biliyan biliyan suka ce dala biliyan 40. Da mai kamanta ka kai hajarka a biya ka lada, da mai kamanta ya ga gani malam, sai ka je kawai ka je ga makamanka ka harbi makiyinka, shi kuma wani ya biya, wai kana kare shi. To shine kun ga su a ce Isra'ila ita za ta sai makaman ba, ita za a bata na biliyan 30, ita kuma Saudi Arabia za a sayar mata na biliyan 40. To kaga yanzu in aka ce yau babu Amerika bata sa habl ɗinta ta na taimakon Isra'ila ba, za a sami Isra'ila? To haka ma bai Yahudi duk inda yake, hablin min Allah ko hablin min nas, ko dai musulunci na iko a ɗaure shi da igiyan Allah, ko kuma yana ɗaure da igiyan shedanu, shayadi ne ɗin waljin, amma ba dai ka gan shi da izza. An Allah ta'ala ya riga ya ɗauki izza daga bani Isra'ila har abada, ila iyaka daga cikin ƙasƙancin da za su samu babba in sun ɗauka ɗaukaka ne, wanda Allah ta ce wata wala ta'allun uluwan kabira. Wannan ulu ɗin yana nufin na ɗagawa ne, ba ulu ne na ɗaukaka ba, ulu ɗin ɗagawa ne, za ku yi ɓarna kenan da zalunci da shi mai tsanani. To lokacin za su fitar da jagoransu babba, jagoran Yahudu babba shine Dajjal, su yi ta fasadi, su bi ƙasashe su dinga mutsikewa, su dinga shekar da jini. Wannan ɗaukaka ne? Yau to shine uluwan kabira inda za su samu. To Allah ya riga ya zuba musu kaskanci har a hura ƙaho, ba ranan da bai Yahudi zai kafa zai sami izza. Izzarsa guda ɗaya ne ya kobata, shine imani da manzon. To shi kuma yana ganin ai ba izza bace, tunda yake ya yahudanci ya kare, ba zai taɓa mai imani da manzon nan ya zama kuma yana tinkawo da Yahudu ba, zai dawo ya tinkawo shi musulmi. Shi ko yana son ya kabilanci, to a matsayin shi ne ya fice kabilan nan sai kaskanci har ya zuwa ranar kiyama. Wannan ya zo da adat ɗin nan gaba ne ma, wato har a nan da kasa lan yadurrukum, ba ce lambalan ba za su iya cutar da kuɗin bai illa a sai wannan kawai, in kuma suka yaƙi ko za su ja muku baya. Saboda kaga wannan kamar da Allah ta'ala yake cewa faqatilu awliya ash-shaytan inna kayda ash-shaytan kana dha'ifa. Wannan ya nuna kaga uban su ma shaytan, Allah ya ce strategy ɗinsa rarauna ne, to ina ga su mabiyan shaytan ne, kaga su kaskantattu ne. Barzana Allah ta'ala durbat alaihim adh-dhillatu aina ma suke. So ba mu ɗauka ba Yahudi yana da ɗaukaka ba yanzu, kuma mun san ba zai samu ɗaukaka ba har abada, tun da an riga an yanke hukunci a kansa cewa zilla aka zuba masa. Wa durbat alaihimul maskar na illa bi hablin min Allah hablin min Allah wa ba'u bi ghadabin min Allah, sun komo da fushin Allah. Da can ma'ana da can su zaɓaɓɓun Allah ne, a yayin da Allah ta'ala ya aiko Musa alaihi salam da Taura, wanda zaɓin imani aka iya ɗora musu alhakin koyar da sauran al'ummu da shiryatar da su, suka ƙi, suka mai da abin ƙabilanci, suka kangare ma a Taura da aka kuma su albishir da annabi, suka ganshi suka kafirce da shi. To tun daga nan ba'u bi gadabin min Allah, sun komo da fushi daga da can, wato kamar suna kakannin su kenan mutanen kirki sun sami yardan Allah, amma yanzu su sun dawo da fushin Allah. Wa durbat alaihimul maskana, kuma an buga masu kaskanci, wato an sa musu kaskanci har abada, su kaskantattu ne. ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون الأنبياء بغير حق.
Wannan kaskancin da ka gani suka samu, wannan matsayi da Yahuda ya samu, wanda yake dace shine zababben Allah, ya zama ya dawo kaskantaccen Allah saboda kafircewa ya da ayoyin Allah ne da kuma kashewansu annabawa ba tare da haƙƙi ba. Kawai don annabawa sun kira su ya zuwa shiriya, shikenan sai su kashe su. Duk lokacin da Allah ya turo annabi a cikin su sai su kashe shi. Ainihin an ce sukan kashe annabi 70 a rana guda su ci kasuwa kamar wani abu bai faru ba. Mai da za ka suna shekar da ba ta yi ba tana golulun nan zai tsuntsunke wasa ya ta tsalle tsalle shi dai kawai kuma, amma yana ce shi birin bai tsamin da yake yana ya kawai tsuntsunke shuka ya watsar ba don ya ci ba. To su mabarnata ne, kamar yadda aka akwai wani hadisin da ya misalta wasu aka da aladu da birori, sai aka fahimci kamanta cewa abin da yake nufin da alade kazami, kazanta baya damuwa da abin da yake ci halas ne ko haram. Kamar yadda ka san alade shi yana cin komi, ba abin da alade baya ci, har ɗansa ma in alade ya haihu baka ɗauki ɗan ba sai cinye, irin yadda sauran dabbobi suke lashewa ɗin shi sai cinye, kuma ya juya har wurin da yake kwanciya ga tsutsotsi duk sai ya ciye ka cin wuce a bakin shi sha wannan kazan ya kwanan kuma yake kwana ba abin da ya kai shi kazan. To shi kuma biri an san shi da barna ne, shi kuma kawai sai ta barna saboda barna. To yanzu aka kamanta su da aladu da birori, mabarnata kazamai, mabarnata kazamai. Saboda kaga su sukan yi barna saboda barnan ne kawai. Shi yasa duk wani logic da bai huɗu zaka ba kan gado a cikin logic din nashi. Sai wata magana wanda yake zaka ba kan gado, amma shi kaga shi yana jin daɗin yin sai rugurguza gini da jarirai kamar da suka yi barawar haka. Amma jiya ma an yi bikin tunawa da wannan harbin kana na biyu, don na ji 31 ne ga watan Julai ko suka yi wannan harbin wanda suka rugurguza wani gini maɓoyan yara ƙanana. Kuma har yanzu ko su ce sore, har yanzu sun suka ce wai sun harbi wannan ne saboda Hezbollah, Hezbollah haka suka ce Hezbollah suna harba Katyusha daga wannan ginin. Kuma ba wanda dalili haka, ba wani hujja akan haka, wai kusa da wurin akwai kai aka ce an ce to yanzu an su tun da bene ne wurin an dora akan benen ne ana harbin ku, suka ce kusa da wurin. Har yanzu su sukan yi barna saboda barna kawai. To shine Yahudu. To saboda haka ne kaga Allah ta'ala ya zuba masa kaskanci, wannan kuma kaskancin duniya kaɗan kenan, na lahira na bai da su. Za ka ga an manya manya, za ka gan su ba su da koken gani, kar ka kallon talabijin ana labaru, ka ga bai hudi kamar ka ya mai ba yi da kyan gani, ka gan shi mummuna saboda mummunan aikinsa. Kuma zai ce to kuma dai wanda ba ku ji daɗi ba a rayuwarku, da ku da Iblis duk ɗaya, kuma gashi makoman ku ta har abada ba ku ta tsakanin bai hude da wuta mutuwa, ko yana bingira ya mutu kawai jahannama har abada. Zalika bima asaw kanu ya tutu, saboda sabansu da kuma shishigin su, saboda udwa ne kawai haka kawai. Shi kullun yana sha'awan mai barna ne, inda zai zo ya ga gona da shuka ya ga yabanya lib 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 lib, ka sa abin da bai huɗu zai fara sani, ina ma zai cikin da gobara duk gonan nan ta ƙone. Inda zai zo ya ga makaranta ana ta karatu ana ta karatu, sai su ina ma zan rufe gigi benen nan zai fada kan yaran nan duk su mutu. In kuma ya je ga ana cin kasuwa ana hada hada, ina ma bam zai fashe kowa ya mutu a kasuwa. To shi tunaninsa kenan kullewa. In dai ba shi ne zai mutu ba, kowa ma ya mutu. Kuma suna yin ma har wanda suke tare da su ne ga mamaki mutane suna hulɗa da Yahudu, amma nan sun sawwala musu. Zaka ga har chairman local government ɗaiɗai ne chairman local government a Najeriya da bai je haji ƙasan Yahudawa ba. Wai zai da ba gwamna ko ba wani gwamnan da bai je Isra'ila ba. Duk gwamnonin musulmi nan duk sun tafi. Duk sun je wai suna wai su Isra'ila wai mayan noma ne. Za su koyo noma.
Alhali kowane loma da suka kai baki ana kai musu ne daga waje. Ƙaryan banza kawai. Mayan noma ne za a bashi, za a riƙa san mishi tuwo ya ci. Ka taɓa ganin mayan noma yana bara? Ba sai ya noma ya ci ba. Komai ana kai musu. Wai su mayan noma ne. To su kullum mabarnata. Wannan tun wannan hukunci da aka yi zata masu tun da aka har yanzu duk tsawon tarihi haka kuma za su ci gaba har ya zuwa ranar da a yi wurin kawo, har zuwa lokacin da su fitar da shugabansu Dajjal, sannan kuma ya zuwa lokacin da za a rugurguza su gaba ɗaya in Imam Mahdi ya bayyana. Allah ya gaggauta bayyanansa. To laisu sawa'a, wannan shi magana nake din ce mana minhumul mu'minuna laisu sawa'a, to ba duk ɗaya suke ba. Ko da kaji muna cewa ahlul kitabi, ahlul kitabi, ahlul kitabi, muna faɗin miyagun ɗabi'o'insu, to ba duk aka taru aka zama ɗaya ba, akwai mu'mini a cikinsu. Min ahlul kitabi ummatun qa'imatun yatluna ayati llahi ana al-laili wa hum yasjudun. Daga cikin ahlul kitabi akwai waɗansu mutane kamar walta kun minkum umma ɗin nan da aka ce akwai ummatun, wasu gungun mutane. Su waɗannan gungun mutanen yatluna ayatin lahi, suna karanta ayoyin Allah, alqur'ani ke ana Allah ili duk tsatsakin dare dare suna ta tahajjud, wa hum yasjudun, suna ta sujada, suna ta ruku'u da sujada, suna ta karanta alqur'ani, suna ta sallan dare. Shi ake nufi. Yu'minuna billahi wal yawmil akhir, su wa'annan Ahlul kitabi din suna imani da Allah da ranar lahira. Wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Da me kuka zama khairu umma? Da wannan aka ce su ma suna yi. Wa yusari'una fil khairat, suna rige rige aikata alheri, suna wato suna gaggawa akan aikatawa kenan. Ma'anar rige rige din kenan, ba don wani ya tsere ma wani kada wani ya aikata ba, a kowa yana ta ƙoƙarin ya aikin alheri. Wa ulaika min as-salihin, wayannan mutanen kirki. To su waye wayannan? Yahudu yana karanta at-Taura, shine ake nufi a nan a synagogue. Inda zaka je, inda zaka shiga ko da ko ka karanta wani abu da gane da Yahudu, da zaka ga cewa su malaman su sun fi kowanne zama kazanta, sun fi kowanne kazanta. So limaman nasu miyagun abubuwa suke, har ma su limaman su ma a bayyane ma suna aikata luwaɗi, har ma akwai luwaɗin malaman su ma kawai na musamman rabai da suke cewa rabai. To su rabai ma akwai yan luwaɗi kuma suna bayyana abu bayyane, kuma suna jawwaza miyagun abubuwa, kamar su ce mutum to tunda matarka ta mutu ka auri yarta ba yarka, tunda ta ce a ce a ya ta tun da uwa ta mutu a ce ka aura, sun halatta haka. Kuma wa ya auri kanwansa wannan kawai ma duk yayi daidai, saboda za su duk malaman su kuma suke faɗan wa'annan abubuwa. Kuma sa'il nan in wani ya aure wata ba Yahudiya ba ya shigo da ita, sai ai wasu yadda ba, sai an kawo ta wajen malaman ta tuɓe zigirgir ta yi rawa sun gani, sannan su ce to shikenan ta shiga yahudanci. Wannan zancen da nake yanzu abin da suke yi ba tarihin da ba ne, yanzu abin da suke yi su ne tsarkakan Yahudawa din, su ne ummatun qa'imatun yad'una ayatullah ana lai ko nasara da su ma yanzu ana samun limamansu wanda suke ma har ma ya aure namiji, liman ne ya aure namiji, ko yana da abokinsa namiji wanda suke kwana tare, kuma amma shi limamin coci. Su ne daga cikinsu ake nufin ya dora ana kitabul ana zai kar mutum ya ɗauki aya aje ta ba a mahallin ta. Wannan kamar yadda na faɗi baya, an magana da su dangane da su a matsayin mutane, gungun mutane, kabila, ko ba lura ba. Saboda haka in ɗayan su ya musulunta duka za mu iya kiran shi, ma a ce mashi ahlul kitab, ko ba lura ba. Amma mun kira shi ahlul kitab ne a matsayin dama a daga cikin su yake. Kamar yadda in kai wata kabila ne, kamar kai Chinese ne ka zama musulmi, ka tashi a Chinese, Chinese ɗinka. In kai kowane irin ka zama musulmi kai kike na kana. To haka nan shi ma ahlul kitabi in ya zama bai Isra'ila ya zama musulmi, shi bai Isra'ili. To ko da muke magana dangane da cewa ɗabi'ansu ne, tunda su kabila ce, to ba duka suka taru suka zama ɗaya ba, akwai daga cikin su wanda suka ga gaskiya su imani. Shine abin nufi. Yawwa, shine abin nufi. Ina fata an gane. Ina faɗin wannan ne saboda wasu suna karanta wannan aya suna ba su wasu fasara daban, sai su nuna cewa wai yanzu ma don akwai kusan lokacin kamfen ɗin siyasa ɗin nan, akwai wani wai shi liman ne a unguwan yan boko, kawai daga yana zuwa yana sallar magariba da isha fa, amma wai shi liman ne yanzu, har yana magana da yawun musulunci. Shi ya girma bai san me addini ba, amma yana fasa wai an ce ana maganan za a yi zaɓe tsakanin olu olu guda biyu, da olu baki da olu baki kiran. Aka ce to wanne za a zaɓa? To zo yanzu suka ce to ai duk cikansu kiristoci ne, mu ba ga bambanci ba, ba da kura bai da amfani, bai da ma'ana. To shine sai ya ce ai duk wanda ya ce haka nan ya karyata laisu sawa. Wai don Allah ya ce laisu sawa'a, Ahlul kitabi duk ba ɗaya ba ne. Saboda haka ba za ka ce wai domin duk cikansu kiristoci ne wai duk ɗaya suke ba. Ai Allah ya ce ba ɗaya suke, ka karyata abin da Allah ya faɗa. To wanne ne tsakanin wa'annan ululukan guda biyu, wanne ne yatluna ayatul lahi ana al-layl wa hum yasjudu? Olubaki ko olubaki kir? Wanne ne yake karanta littafin Allah yake ta tahajjud da dare? Ko kuma littafin Allah shine Bible? Ayatul lahi din da yake karanta shine Bible? Yanzu duk mutum ya kwana yana karatun Bible sai ka ci a'a ya shiga ya shiga wannan shine Allah ya tuna ayatul lahi ana al-layl. Inda aka zagi Allah aka ce yana da ɗa, yana da uwa, kuma har ma wani ya yi dambe da shi ya makure shi. Duk yana nan a cikin Bible, wai da ya ji zafi ya ce ai ban san kana da ƙarfi haka ba. Wani aka yi dambe da wai wani da aka yi dambe da wai shine Allah. To ai da ya ji makura sai da ya ce ka da ta haka ai ni ban san kana da ƙarfi. Da tun farko ma wace mu dambe da kai. To shine yanzu littafin Allah kenan. Shine za a karanta abin da ake nufi wanda suka imani daga cikinsu. Ko ba lura ba, shine abin nufi illa iyaka. Kamar kuma da kalama masu yadda ka sun ce an bar sai ka ce suka ce ka Abdullahi bin Salam, zaka sun ce da wanda wani suka sun musulunta ne a zamanin Annabi, suna cikin Yahudawa ne suka musulunta suka zama mutanen kirki. Ba sun san Yahudu sare da zarar mutum ya yi imani dama su ɓata sunansa. Za ka ce da Abdullahi bin Salam zai musulunta sai ya zo wajen Annabi ya ce to ya bayyana imaninsa, ya ce ya Rasulullah, na san Yahudu sarai, in suka ji na musulunta za su faɗi miyagun abubuwa dangane da ni, saboda haka ina so ka kira su ka tambaye su dangane da ni, alhali ni ba su gani ba. Sai ya shiga wani wuri ya ɓoye labule na tsakanin su ba su ganin shi. Sai manzo Allah ya sa aka kira Yahuda, ya ce cikin kwane ne ake ce masa Abdullahi bin Salam? Suka ce bawan Allah, mutumin kirki, dan manyan mutane, ai babu mutumin kirki kamar sa cikin mu, ba mu ga wanda ya san attaura kamar sa ba, ba mu ga kuma mai ɗabi'a na gari da ta taku da kamar sa ba, ba ga riƙon ga gaskiya ga riƙon amana. Suka yi taibo, suka yi taibo. Yan suna cikin yi kawai sai Abdullahi bin Salam ya fito ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Suka ce a'a, ba mutumin kirki ba ne. Dama don wannan ya shiga addinin ka zaka ɗauka wani abu ne, don wannan kaskantaccen ya shiga addinin ka. Sai Abdullahi Salam ce manzo Allah na ba na faɗa. Ka gani? To su irin su Abdullahi bin Salam ake nufi da wannan aya da laisu sawa. Ba ana nufin su yadda suke yanzu da zancen nan da muke yi a Yahudancin su ko Nasarancin su su ne dai su sawa ba. Kullum sawa. Duk cikan su suna cewa Allah yana da ɗa, kuma duk cikan su miyagu ne. Ba su muke nufi ba. Wanda ke son gaskiya zo da imani, dun ba wata hanya sai kwara ɗaya. Inna dina inda Allah islam. Ba yadda zai Allah ya kira wani yana kafirci ya ce mishi wai mumin. Har Allah ta'ala ce ulaika min salihi haba mal. Ai ka san bayan Allah ne wanda suka imani da wannan manzo. Wa ma yaf'alu min khairin falan yukfaru, irin wa'annan bayan Allah na gargaru duk abin da suka aikata na alkhairi to ba za a butulce masa shi ba, wato ba za a ce ba a san da shi ba, an san da abin da suka aikata.
Kamar yadda aka yi ma ahlul kitab alƙawarin aiki lada biyu, idan ba Yahude ko ba Nasare yana bin addininsa ko da yake ya gurɓace akan shi ne daidai, sai ya ga gaskiya ya bi, to ya nuna shi mai son gaskiya ne, to sai Allah ya bashi ladansa ninki biyu, ayyukan kirkin da ya yi na dama sai a bashi ladansa, ko ba lura ba, kafin ya musulunta. Wallahu alimun bil muttaqin, Allah ya san masu jin tsoronsa, masu takawa. Innal ladina kafaru lan tughni anhum amwaluhum wala auladuhum min Allah shay'a. Wanda ko suka kafirce, suka ga gaskiya kenan, suka gane ta, suka ce kai ba za su ba, sun da in suka bi ai ainihin su addinin su ya mutu kenan, saboda haka su za su riƙe addinin su kam har su mutu, za su riƙe addinin gado. To ba ainihin dukiyoyinsu da 'ya'yansu ba su guda wadata musu komai daga wajen Allah. Yanzu suna tunkawa wannan zai kai su ga samun goyon baya na mutane. Kullum kan fassara aulad ɗin nan, a wancan lokacin ana iya cewa aulad, amma a lokacin mu nan a ce kana da jama'a kenan, magoya baya shine ƙarfi, ya zama kana da dukiya da magoya baya. Yawa. A da ce ko an mutum yana da ƙarfi yana da yaya ke. To wannan kasantuwan yana da jama'a, don dama gudun kada ya rasa jama'a ne ko ya rasa dukiya, yasa ya riƙe addininsa kankan, don ya ci gaba da zama jagora a addininsa da jama'an da suke bai da shi da kuma abubuwan da yake samu. To wannan ba zai sa ya wadatar da shi komai wajen Allah ba, zai je wajen Allah, Allah ya gasa shi a wuta. Nan ya ci gajiyan magoya baya, ya ci gajiyan dukiyoyi, wanda saboda waɗannan gashi yana ya ga gaskiya, amma yana ganin in ya bi zai rasa waɗannan mutane, kuma zai rasa matsayinsa, domin sun ba shi gida, sun ba shi abin hawa, sun yanka mashi albashi mai tsoka ga alawasosi, gashi ana girmama shi ga jama'a da inda yaje ana girmama shi, ya ce shi ne shugaban ƙungiyarsu ta addinin su. To sai ya ga addini sahihi, sai ya ga cewa to yanzu in ya shiga zai rasa wannan matsayin, sai ga gare ya riƙe matsayinsa da ya koma ma gaskiya, saboda in ya koma gaskiya zai zama wayannan za su makore shi, su ƙwace abubuwan da suka bashi, kuma kila ya dawo ya zama musulmi zai kau. Shi yasa ya riƙe addinin sa, ko ba haka ba ne? To shi ne sai aka ce to wannan ba zai wadatar da shi ko komai wajen Allah, gobe kiyama zai bayyana ba jama'an magoya bayan, ko ma da magoya bayan an ɗaure shi da sarƙa, an ɗaure su da sarƙoƙi, suna zage shi, suna cewa ashe ka san ɓata ne ka ɓatar da mu, ashe kai kaga gaskiya mugun bawa, maimakon ka shirya ka kira mu sai ka bi yadda abin da mu muke so, mu ko ba mu sani ba, mun ce mun ɗauka kai ne kake shirya da mu. Walaika ashabun nar, wa'annan su ne yan wuta, hum fiha khalidun, masu dawama a ciki. Masalu ma yunfiquna fi hadhihi alhayati ad-dunya kamathali rihin fiha sirrun asabat harsa qaumin zalamu anfusahum fa ahlakat. Misali abin da suke bayarwa a nan duniya, suke sarrafawa kenan, ciyarwa mukan ce, wato spending kenan, suke sarrafa kuɗin su, suke kashe kuɗaɗen su da dukiyoyin su domin su yi faɗa da addinin Allah. Yanzu kuma bayan wannan ba kawai zai tsaya ga nasa ba ne, ai zai tunanin cewa in wannan manzon yana ta kira ga zuwa ga addinin sa, mutane na ta musulunta, nan gaba mai zai faru, addinin sa zai riba? Tambaya, idan manzon yana ta kira jama'a suna ta shiga addinin sa, mai zai faru? Shi nasa ba zai kare ba? Daga cikin magoya bayansa ba za su shiga wannan addini, shikenan sai ya hasara, ya hasara magoya baya, bashin riƙa. To saboda haka kaga shi kuma zai ƙoƙari ya sarrafa dukiyoyi, ya kashe dukiyoyi masu yawa wajen yin saddu an sabilillah, ya ta ƙoƙarin ba da kuɗaɗe, ana raba takardu, ana buge-buge, ana ƙarerayi, ana jingina ma addinin musulunci da musulmi, domin dai ya kautar da mutane gabarin bin wannan addini. To kuma wasu ma har ya ba su cin hanci don su ci gaba da zama a addinin su. In suka ce za su je saurari wannan mai shi, za su yi bincike ne dangane da ba wannan bincike ba da wani amfani, kai kaza addinin shi ba daidai ba ne. In ya ga zai, to ina ganin ma gara ma ka yi bincike dangane da rayuwar kwaɗi, ainihin zama in ja kai wannan binciken ka rubuta dangane da yadda kwaɗo ke bacci, ainihin zan baka kaza, sai ba da kuɗi ya kautar da shi, kada je research a abin da zai amfani, ya je research akan wani abu daban, ko ba lura ba, wani abu mai kama da haka.
To irin wannan kuɗaɗen da suke sarrafawa fi hadhihi hayatid duniya, a wannan rayuwar duniya, domin su kautar da mutane daga bin addini na gaskiya. To misalin wannan dukiyoyin kama rihin fiha sirr, kamar iska ce wadda akwai, ana cewa sir nan ana cewa tsananin sanyi ne, ko kuma ana ci koma wuta, domin irin guguwa in ta zo tana bugawa bib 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 da tsananin sanyi, sanyi yakan zama tamkar wuta ne. Idan ya bi ta kan koren ganye sai ya kona shi kurmus. Saboda haka ma sir din ana yake masa ma wuta, tsananin sanyi ko kuma zafi. Kamar yadda aka wayan ba gani a talabijin ana nuna ana gobarori a wayan wurare, zai ga koren ganye na cin wuta, abin gunin ban mamaki, saboda iskan tana kusan yadda take hurawa tana da matsanancin zafi tare da ita. Da kuma a lokacin ana ruwan sama kuma ana sanyi a wajen su, amma sai ga dazuzzukan suna ta kamawa da wuta. To irin wannan iska din wadda take da abin nan tsananin zafi kenan, asalin shi sanyi ne amma sai ya zama zafi, saboda haka in ya bi ta kan ganye kore sai ya busar da shi, sai kuma wuta ta kama. To misalin wannan kamar ainihin iska ce wadda take da zafi. Idan an ce tana da zafi za a fi ganewa. Tana murtukewa da zafinta, in ta je sai ta busar da ganye, sai kuma wuta kuma ta kama, sai kuma ka san wutan ko wuta kuma in ta ji iska ya sai ta kabar buruwa. Sai a sabon har sa ta sami gonan mutane, zaramu an fito su mutanen sun zalunci kawo kansu da muyagun ayyuka, fa halaka ta halaka shi. Kamar a ce mutane ne sun yi mummunan aiki, Allah ta'ala ya so ya azabta su da mummunan aikin su, suna da gona, ga gonan nan kore kashar gudun ban sha'awa, ainihin gashi ga ainihin yabanya lib lib, ana tsammanin za a yi girbi a sami abinci. Kawai sai wata iska ta zo ta murtuka, ita kuma iskan tana ɗauke da zafi, saboda haka da ta bi ta gonan in ta murtuka ta murtuka, me za ta yi ma ganyen tukun na koren nan, ta busar da shi, to kuma tana ɗauke da wuta, in wuta kuma ta sami wannan kuma me zai faru? Sai kawai sai zo su ga gona ga ta amma ta bushe raƙaƙau, kamar ba ita ce take da rijiyar. Wato kaga jiya kana yana kallon cewa kai bana za a yi girbi za a sami abinci, ai yana fito yana murna. Kun san manomin ya shiga gona haka ga har ya fito yake, ya ji daɗi, ya san cewa ainihin za a yi girbi. Ban ce muku fito abin kirki ba ne ba, ainihin yana ganin zai girbi lafiya lau, kawai sai ya zo ya ga gonan ta bushe kurmus, ta bushe, ta bushe ba, ta ma ƙone. To kaga jiya an ga ana da fata za a sami alkhairi, yau kuma an fidda rai. To haka nan duk dukiyoyin nan da suke bayarwa, wato ma'ana suna spending kuɗi domin su hana addinin Allah ya bazu, ko ba haka ba ne? To za su zuba kuɗin kuma addinin Allah ɗin zai bazu, zai ƙarfi ɗin. Ya ka gani malam, ba ka ga a banza ba? Shine ma'ana a banza, wannan kuɗaɗen da suke karkashewa a banza, addinin sai ya tabbata. Shi arnan da ba a so a yi duk abin da za a yi sai ta kafa daram. Wa ma zalamahumullahu walakin anfusahum yadhlimun. Ba Allah ya zalunce su, suka zalunci kawo kansu, su wa'annan da masu yabanya ɗin nan lib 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 suka zalunci kawo kansu, Allah ya ingizo busasshiyar iska ta kona gonar kurmus. Wato su wa'annan sai su sarrafa dukiyoyinsu a banza wajen ƙoƙarin hana addinin Allah ya yaɗuwa, sai addinin kuma ya yaɗu ya kuma kafa daram. Dama iyakanta kenan, sai su yasaran duniya, Allah bashi su mutu da bakin ciki, to ta lahira kuma tana jiran su. Ya ayyuhal ladzina amanu la tattakhidhu bitanatan min dunikum la ya'lunakum khabala. Ya ku wanda kuka yi imani, kar ku riƙi keɓantattu, domin an ce bitsana shine kamar ainihin aboki masoyi wanda ainihin kake ɓoye asiri tare da shi, wato wanda yake ainihin zai iya sanin abin da ke cikin ka, domin ainihin bitsana daga batsan ne, batsan shine abin da ke ɓoye ciki kenan.
Wato zai ji asirinka, an ce ai wannan mutum ai baya bayyana cikinsa, to kaga wa ma'ana asirinsa ke sai a ce cikinsa, saboda wato yana nan ya bashi a ciki. To amma sai aboki a ce ai wannan abokin ciki na ne, ma'ana abokin da yake iya sanin asirina, keɓantacce na wanda yake in wani abu ne da mini shi zan gaya masa. To shine bidana, aboki na kud da kud, wanda yake yana iya sanin asirinka, wanda ka amince masa. To kar ku ɗauki irin waɗannan masoya min dunikum, daga wasu ba kowa. Ma'ana ku tunda ana magana da masu imani ne, ya ayyuhal ladzina amanu la tattakhidhu bitanatan min dunikum, kar ku ya ku waɗanda kuka yi imani mu'minai, ya ku mu'minai ma'ana kar ku ɗauki wani masoyi, aboki masoyi amintacce in ba daga cikin ku ba ne, daga cikin ku kowa ne mu'minai. Yawa, wato ma'ana kai mumini kar ka amince mu wanda ke ba mumini ba har ya san asirinka, domin shi in ya san asirinka to zai cuce kai. Su wa'annan mutane la ya'lunakum khabala, ba su takaita muku sharri, duk abin da zai zama sharri gare ku shi suke so, ba sa takaita muku. Ma'ana suna kure manijin sharri gare ku, malejin sharri ga za su kure shi ne, duk abin da ainihin zai ga zaka fada a rami ka karere, sai ce maka ci gaba, sai ka fada sai ce ashe kuma fada ka ya yi takaici ƙwarai da babban abokinsa ya karere ya ka, shi da ya san da rami da bace maka ka. To ka gani shi yana son sharri ne ya same ka, kai kuma ka amince masa. Idan ka gaya masa wani asirinka wanda akwai abin nan asirinka ne wanda ke yana da haɗari, wanda ya san wannan yana iya cutar da kai, to zai cuce kai, ko ba lura ba sai amfani da wannan ya cutar da kai. Wannan ana yi da mumine ne saboda akwai su kafin bayanan addini akwai dangantaka tsakanin su da wanda suke ba mumine ba, duk suna nan a zamanin da zamanin ana maguzawa. To sai Allah ta'ala ya aiko wannan manzo da sako, to sai ya zamana wasu abotan na nan. To in yanzu ka zo ka ce masa, ya ce to ya ne na je ko ya abokin naku na ji an ce yana cewa kaza, yana nufin manzo Allah, sai ce ai ma ya bayyana mana ma ana shirye-shirye za a kai hari wuri ka. To me yana me zai maza maza zai garza ya ga makiyaci mace ga can fara ji labari, ko kuma ya ce a ce ka ce ya ne, ya ce ai mu ba mu sani ba, kawai ce kuna da labarin, kana da labarin su wannan ina suke yanzu? Sai ce ai ba na suna can garin su ba, nan ko sun kusa kawo muku hari. Sai ya ce ai ba su sani ba. In ka ce ai na labarin suna ne suna can za su kawo mana hari, ai mana shi ne ma za mu tarbe su. Sai ce ai sun sani. Saboda haka irin wannan abin da ya shafi asiri mai haɗari to kar ka yarda ya sani, ma'ana ke sai dan uwanka mumin, dan shi wannan baya takaita maka sharri. Waddu ma anittu, suna burin abin da zai waharshe ku, suna fata ku fada abin da za ku shiga tsanani, suna burin abin da zai tsananta muku, duk abin da zai sama ya takura muku to za su so haka nan. Saboda haka daga sanin asirinka yana iya zama ya amfani da wannan wajen sa ku a cikin wani mawuyacin hali. Saboda kar ku amince musu. Qad badatil baghra'u min afwahihim, kiyaya ta bayyana da bakunan su, ko da yake yana nuna yana son ka, amma in ga yana waje wata magana sai ka ga ya faɗi wata magana ta kiyaya a bakinsa. Wa ma tukhfi suduruhum akbar, abin da kirazan suka ɓoye kuma shi yafi girma, ya fi abin da ya fito daga bakin su. Daga bakin zaka zan ce kai ni dai ina son ka, amma addinin naku ba na son shi, kuma wannan kuma shugaban nan naku da kuke ne ba na kaunan su. To in ya faɗi wannan a baki, a zuciyarsa yana tunanin inda zai toya ka, zai toya ni. Na zuciya ya fi wanda ya bayyana a baki. So ban san wannan an ce mumini nan sai mu abin a wajen mu a istilahi in aka ce mutum mumini, ainihin mun san abin da yake nufi, yana nufin fa dama daga aminci aka sami iman, wato amintacce wanda aka lamunce da imaninsa, aka aminta. Saboda haka idan mutum ma shi musulmi ne, yana iya zama musulmi ba mu'mini ba, ko ba lura ba.
Mu'mini ba, saboda haka idan bai zama ainihin zaka aminta ba da cewa ba saninsa da wannan asirin ba zai sa ba zai zama komai ba, ka aminta, to lalle kar ka bashi asirinka. Wannan ana yin magana da mumine ne saboda a wannan lokacin akwai kokawa tsakaninsu da wanda suke ba mumine ba, suna ƙoƙarin su sa su a cikin wani mawuyacin hali, suna ƙoƙarin su zagon ƙasa ga kiran da manzon nan yake yi. To kuma akwai abota tsakaninsu tun a jahiliya, to kar mutum ya sake da abokinsa na jahiliya har ya ji wani asiri na annabi a wajensa, wanda yake shi in ya ji wannan zai amfani da shi ne wajen cutar da mutum. Tun da dama ainihin daga fatan bakin suna nuna kiyayya ga wannan addini, amma abin da ke ransa ya fi yawa. Ko da ko ya yi maka dan felen-felen da baki, in dai ka ji wani lokaci zai dan sukutan baki ya faɗi wata magana wanda ta nuna baya ƙauna addinin ka, amma wanda ke zuciyarsa ya fi muni. Kar bayyana lakum al-ayatu, mun bayyana muku fa ayoyi, in kuntum ta'qilun, in har kuna da hankali. Wato wannan ainihin an riga an ga muku kun ji kashin gaskiya, kuma ya rage muku. In kuna da hankali za ku gane cewa to lalle bi tsana kam sai da amintacce, sai mumini amintacce, in ba haka ba zai cutar da kai ne. Ha antum ulai tuhibbunakum wa la yuhibbunakum, ko gashi ku waɗannan ku mu'mine ke kuna son su, saboda duk da suke su ba mu'mine ba ne, ko kuna ganin kuna dangantaka ta jini tsakaninku, kuna ƙaunar su, ko kuma dama kun saba tun a da kuna ƙaunar su duk da ba su yi imani ba. Amma su fa wala yuhibbunakum, su ko ba su. Wa tu'minuna bil kitabi kulli, ko kun imani da dukkan littafi, duk alqur'ani duk gaba ɗaya. Su ko fa su ji wani abu su ce eh to haka din ne, wani su kai wannan dai da ja anya kuwa haka ne. Wai za laqukum qalu amanna, in sun gama da ku sai ai mu ma duk ɗaya da tare da ku muke don mun yi imani. Wai za khalau abdu alaikum al-alamina min al-ghayb, in sun ba da baya su ciji yatsa, ya su ciji yatsu, eh to cizon yatsa da ke su ciji yatsa saboda ainihin bin haƙo baƙin ciki, sai ina ma ina da akwai wani button da zan matsa duk su wargaje. In an haɗu ai duk mu ɗaya ne, ba bambanci, ba mu da bambancin addini. Kamar yadda yanzu mutane suka sai suka ɗauka suka cewa ba su da bambancin addini. Bari wata rana kai da kake cewa da kai da su wa'annan sun zama ɗaya, bari ku haɗu a in suna yanka ka gani akan hanya, in sun tsara hanya suna yanka ku haɗu da su ka gani, ka ga ko ba ku da bambancin addini. Da kai zai fara rarkewa, don shi ba yana son ka bai. Sai su ji an yanzu wannan mutane addinin su fa ƙarfi bai ke da dai, in kuma aka ƙyale nan gaba duk zai mamaye ƙasa. Amma za a duk ƙasar da addinin Allah ne, ai duk ma tare. Qul mutu bi ghaizikum, ka ce da su ya kai wannan manzo, ku mutu da bakin cikin, wato ainihin kuna nan kuna bakin cikin addinin nan yana bunƙasa, yana daɗa ƙarfi, kuna ganin kamar za ku yi masa. To ka ce ku mutu da bakin ciki, addinin nan ya dunga ƙarfi kenan, ya dunga ƙarfafa kenan, har sai ya kafu daram. Inna Allah alimun bi zati sudur, Allah ya san abin da kuka koyi a zukatanku, ya san abin da kuke kulli, wato a zuciyanku kuna tunanin ya za ku yi ne ku yi zagon ƙasa ga wannan addini, ku hana shi yaɗuwa, ya zama in zai yiwu ya zama ya mutu kawai murus, ku bizne shi an gama, ta hanyar yaɗa ƙarerai da yin zagon ƙasa da yunƙurin kisa da su menene duk daidai kuna ta tsaye su Allah ya sa abin da kuke kulla. In tamsaskum hasanatun tasu'uhum, idan kyakkyawa ta same ta shafe ku sai ta munana musu, sai su ji haushi.
In suka ga wani abun da suka ɗauka hasana ce, wato abin kirki kenan. Nan ya ce kamar in kuka yi sahu ɗaya kuka fuskanci makiya, wato aka gan kun haɗu har kwan haɗe, ko sai ka ga duk sun hankalinsu ya tashi cewa kai sun an kasa samun rarraba tsakaninsu, duk suna son juna. Yanzu ga gan kuna ta harkoki, ana ta son juna, ana ta taimakon juna, sai ga mutum ya ji haushi. Ka san maki baya son kai abin kirki ko da gare shi. Wato shi maki in kai masa abin kirki sai ka da ba shi haushi, sai ya ji zafi, ya ce kai na ma dai wato ainihin yayi mun mugunta ne, sai man alheri yayi tsaye. Shi baya shi ka nuna kafi shi kenan, ai bakin ciki zai in kai masa alheri. To idan ballantana ya gan ku ga komai naku lafiya lau, sai ka ga bakin ciki ya cika shi, ya cika shi. Sun ce na ga da yawan mutane yanzu wani ƴaƴan musulmi sun zama wa'annan ahlul kitabi, duk abin da aka ce a faɗi daga ahlul kitabi sai na ga shi suke aikatawa. Ko ba ga duk irin wa'annan shi suke nuna. Ko wannan hare-haren da aka yi ma ƴan uwa daga cikin abin da suke cewa, sai ka ga ƴan uwa fes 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 fuskansu da gwanin annuri suna ta fara'a, wasu ba su jin Najeriya ne, ana ta fama da Najeriya, su ba su ji ne, su ko ba san ƴan uwa ɗin su ma suna jin Najeriya sosai, amma dai Allah ta'ala ya sa masu dauriya ne, saboda haka sai ka ga fuskan su fes ka suna ta harkokinsu. Kuma bare da daminan nan ma maka malam a ce mutum ya tara miliyan 13 da daminan nan, aika kuma ce ya an kai haka cikin daminan ga suka fitowa da waɗanga kuɗaɗe. To sai ka ga duk, sai na ga duk su sun fita da suban Yahudawa, ko Yahudu ne din ne ma daidai, duk sifan Yahudawan su suka ɗauka. Duk yadda ake da lokacin zaman Annabi a Madina yadda ya da Yahudu, sai kuma yanzu su waɗannan su ne suka zama Ahlul kitabi din. Kuma lalle ahlul kitabin ne, saboda suna karanta Alqur'ani su ga gashi an faɗa sosai su ce kai gaskiya waɗannan duk sun fi mu su fara da sifan imani, wallahi ba za mu yadda ba. Ƙarshen ta duk addinin su za a bi. To shine nan, to shine sai a zauna a ta ana ta kulle kulle, duk sun zama yadda Yahudu suka yi ma Annabi a Madina, shine kuma yanzu suke duk sun su fita da su su. Baga in ta su in tamsaskum hasanatun tasukum, duk abin da suka ɗauka hasana ne a wajen ku, har in sun kanku a haɗe sai su bakin ciki, suna son ku rarraba, ku riƙa faɗa da juna, yawwa su yayi daidai, yayi daidai, suna tunanin ya za a yi ne a rarraba kawo kanku. To kuma dai wanda kuke cewa kun zama ɗaya da su ɗin na addinin ku ba bambanci, suna da wannan sifa ɗin gare ku. Su ba suna son ku ba ne, in suka ga wani abin kirki tare da ku haushi suke ji. Duk wata sifa ta addini tana ba su haushi, duk wani abu ma na addini yana ba su haushi. Ko wanda yake ga ma haka sun zauna a irin unguwannin wannan a wannan ma hasatan ma a Fatakwal, ya ce su duk lokacin da suka tashi za su yi sallah, sai ainihin su kuma wa'annan sai su je su ɗauko ganguna su ta bugawa, sai sun yi sallama sun ba da fitowa mazan su sai aje ganguna su masu kusa da sai suka yi wajen kiɗan kusa da masallaci, su ma suna wai su ma suna coci, sai su dunga buga ganguna da ƙarfin tsiya da ma ba za a ji ma da ake. An gama suna ganin an fara fitowa sai su aje ganguna. To wannan kuma wannan shi ma irin wannan labarin da yake cewa sun zauna da wani makwabcinsu ne, suna tare da shi, shi kuma shi dai ba musulmi ne ba. Duk lokacin sallah sai ta faɗa, kuma sun ɗauko buta za su kama ruwa, ku kenan kun shiga fitsatsari kenan. Abin ne sai a duk ko ina ku dinga zuwa shan sheka mutane fitsatsari, ku kenan ko ina a watsa da ruwa, duk a mai da wuri tabo, abu ba damina ba duk a zuzzuba maka tabo ko ina. Ya ta faɗa, ya ta faɗa. An gama sallah kuma sai a zo a ci gaba da hira. Sai da suka ce, to kai bai same ka ne, kullum muna tare da kai ana harkoki da kai, amma za mu tashi sallah ta kai ta faɗa. Ya ce sai ga mu zai ce bari ga mu gaskiya, duk lokacin da za ku tashi ku yi sallah nan bakin ciki nake. Wannan haka ne lalle suna bakin ciki.
Sai ya ji wani zafi, ya ce sai in ba in kuna sallah nan bakin ciki nake. Haka ba ina so ba. To duk abin kirki yakan ɓata musu rai. Sai amma kuma kaga sai a zo a ce to an zama ɗaya, ba bambanci. To an zama ɗaya ɗin dai, to ku je dai gashi na irin ku ba suna son ku ba ne. La yalunakum khabala wa dum ma'adantu qad bazal baghdha min afwahihim wa ma tukhfi suduruhum akbar. Kuma Allah ta'ala ya ce kar bayyana lakum al-ayat, an riga an ga muku ayoyi, ku ci gaba da da'awan kun zama ɗaya ɗin. Wa in tusibkum sayi'atun yafrahu biha, in kuma wata musiba ta same ku sai su farin ciki. Idan suka ga abin da suka ɗauka mara kyau ne ya same ku, kamar su ga mutum ko ya yi hasaran dukiya ko wani nasa ya rasu ko ya shiga wani takura, sai kuma su yi ta murna, yawa ai an gama da su, ha ba ai shi kenan, ai ba su ba za su farfaɗo ba, ba su an gama. Sai kuma su ga ya zama alheri, sai kuma su ji ya za wancan da abin da aka yi musu wa'annan mutane aka suka ɗago ne. Wa in tasbiru wa tattaqu la yadurrukum kaiduhum shay'a. In kuka yi dauriya, kuka yi takawa, kuka ji tsoron Allah kenan, kuka bi Allah abin da ya ce muku ku yi. Nan ya ce wattaqu muwalatul a'da'i wa tattaqu ne, tunda a can ana nuna cewa ainihin za ta tafi bitana ko ba lura ba. Idan kuka yi daure kuka yi takawa, ya zama ba ku miƙa musu wilaya ba ke, domin suna ta takura ku, wai sai ku saranda ne ku dawo a tafi tare, kuma ku shiga mainstream a dama da ku. Ina lura kamar wa'insu irin rashin dama wannan da ‘yan uwa musulmi yana damun su. Su suna son kowa ya lalace ne. Sun suka lura cewa sai aka ce ai duk ƙasar nan kowa ya lalace. Sai a ce kai, amma ‘yan brothers suna riƙe da gaskiya, sai ko su ma sun fara cin amana. Da ne suke da gaskiya. Wato ainihin shi yana son a ce kowa ma ya lalace, kaga sai ya zama duk ɗaya ke. Ya ce kowa ma ɗaya da shi ake ɓasawa da gwamnati, kowa ya shiga. Sai a ce to so in ce wannan wancan ga wani malamin can shi bai shiga gwamnatin, shi ma ya yi yan mu na gan shi ranar a fada ana ɗasawa da shi. Ko ba lura ba, to suna son kowa ya lalace. Ya ce wa in tasbiru wa tattaqu, in kuka daure ba ku shiga mainstream din ba, to la yadurrukum kaiduhum shay'a, kullun su ba zai cuce ku da komai ba, su ta kullun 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 sai dai fada kansu. Inna Allaha bima ya'maluna muhit, Allah ya rutsa da abin da duk suke aikatawa, wato yana sane sarai me suke shiri yi, alkhairi ko sharri, ko me suke kukkullawa duk ya sani. Saboda haka za su ta kulle kullen su ga kamar sun yi nasara, sun jefa ku a mawuyacin hali, wata na sai juye kuma ya koma kansu, sai zama ƙarshe ba su cuce ku da komai ba. Sai in kalwar mutane da yawa sukan so kowa ya lalace, lalatacce kan so kowa ya lalace. Da ya ga mutumin kirki sai ga hankalin sa ya tashi, shi gashi wannan har yanzu gashi mutumin kirki, sai ce bar kawai mun san yadda za mu yi, ai mu ne kan tsaya a garin nan, za mu yaɗa Roma, mu ce shi ma lalatacce ne, an gan shi da daddare a wuri kaza, sai a shiga yaɗawa hau wannan kawai munafunci kawai da rana a bayyana wai addini. Ai mun san inda ake zagayawa. Wani wani din ya ce aha ba ke a barka za je gashin ta, ni na san inda ne abin na ai ya idan yaɗa mummunan abu yau duk shi ne ai, saboda shi ba alkhairi yake so ba, yana son da ya zama ya bata ku ne. Wannan da kuma wani abu ya sa sai ce ai ka gani dama yana ta fatan dai gashi. To shine wannan kuma dai ana ba da bayanin zaman manzon Allah ne a Madina da Yahudu da yan barandan su, muna ana fafata da yan barandan su ga su ana ta yi. Wa idh gadauta, sannan muna karatu nan ban san mun yi nisa ba.
Muna iya shiga. Wa idh gadawta min ahlika tabawwa'ul mu'minina maq'ida lil qital wallahu sami'un alim. Tunayin kuma da ka yi sammako, wato da farkon yini kenan, daga gidanka iyalinka kenan, kadan fagen fama kenan, kana saukar da muminai wuraren yaƙi. Tubawwa'ul mu'minina wa kana saukar da muminai, kana cewa ko ku tsaya ko kuma ku tsaya nan. Wato wannan ana magana da manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam yayin da ya fita da safe dun ya tari makiya. Quraysha sun go shirin su kawo hari Madina. Labari ya zo sun mawo nisa, sun dun faro Madina, sai manzo Allah ya fita ya tare su. Wannan ya ana batun yaƙin Uhud kenan, wanda ke Uhud na bayan garin Madina ne. To sannan sai manzo Allah ya da ya je nan ya shirya irin formation na yaƙi, ya ce ku tsaya nan, ko wani tsauni haka, ya ce ma waɗansu masu kibau su tsaya nan kar su tashi. Ya ce ana fafatawa, ko me kuka gani ya faru da mu, kar ku taso daga nan, ku tsaya inda kuke. Ko kun ga tsuntsaye na fyauce mu ne, wato ma'ana ko yaƙi yaƙi kun ga ana biji-biji da mu, kar ku tashi, inda dai kun aje kunnan nan za ku zauna. Wannan kuma ya ce to ku ne a maimana, ku ne a wannan, ku ne a maisara, wannan ku ne a gaba, wannan ku ne za ku yi kaza. Ana yawa, ma'ana yana ajice kowa inda za a yi, inda zai tsaya, yana tsatsara yaƙi kafin Qurayshawa su iso. Wannan
In amma ta'ifatan minkum an tafshara wallahu waliyuhum. Yayin da waɗansu jama'u daga cikin ku, ana cewa Banu Salama ne da Banu Harisa. Banu Salama daga Hazraj suke, Banu Harisa kuma daga Aus. Kuma suna daga cikin abin nan fukafukin mayaƙa ɗin. Wannan ayi formation mayaƙa. Ai akwai ɓangarori daban-daban. Akwai wanda ake tsaya a ta dama, ana cewa akwai formation irin na da na yaƙi, ana ce masa ma umai ko kuma akan ce ma mai formation biyar ne. Akwai saƙa, su ne gaba masu kurawa na baya kenan, akwai dama na gaba kenan, akwai mana, akwai mai, akwai kal. Kalu ne shine normally commander yake shi, suna tsakiya. Akwai kudama, su ne suka tare makiya. Akwai sun kuma makiya suka biyo ta dama sai su da man, in su ne suka ta sai su mai sa, in sun ta baya akwai haka. To ainihin su waɗannan suna da cikin fuka-fuki wani kowane aiki mashi na yaƙi su Banu Harisa kenan da Banu Salama. Don ainihin a lokacin formation yaƙi irin na da aka yi wani da kai da mutanen ko ne a wuri kaza, wani da kai da mutanen su wuri kaza. Ko yakan ma ana tafiya a kabila kabila, wato ƴan unguwa kaza ko ƴan gari kaza su za su a wuri kaza, ƴan unguwa kaza su za su samar da ruwa, abin da ya kama da haka. To su Banu Harisa da Banu Salama kabilu ne biyu na Ansarawa, na Ansar. To sai manzo Allah a lokacin da ya fitar tare da su, sai zama Abdullahi bin Ubay bin Salul, wanda ba a jin nauyin a ce masa munafiki, ko ka ce munafiki ma baka zage shi ba. To shi sai ya nemi ya dan haddasa fitina a tsakanin jama'a annabi, yana kai ma za ku je yaƙi ne, yaƙi ko dai suicide, mu je dai mu mutu dai kawai. Yaushe za a ce mutane sun zo da shirin yaƙi, sun kusa isowa gari, ba mu ji labari ba, mu fito mu ce mu tare su a bayan gari? Wannan shine ake ce ma disaster, chaos and disaster ke. In ji Abdullahi bin Ubay, za a je a mutu dai kawai, ba dai yaƙi ba ne. Ni dai to me yana abin a gida zan koma in tsare gida na. Dama Abdullahi bin Ubay ya ba da shawara lokacin mene abin yi, a lokacin ana mazala ya tambaye me abin yi yanzu gashin ƙwarai sun kusa iso a Madina. Sai Abdullahi bin Ubay ce ni shawara ta kowa ya zauna a gidansa ya kare gidansa. Ta zan kuma ya suka shigo gari kowa yana gidansa, ai sun same ta takwas takwas kawai.
Suna taushe makwabcin ka, kai kana gidanka. Sai suka ce ai wannan ba dabara ba ce. Ya za a yi mu zauna cikin gidan maƙi mu zo su sami mu tare da matanmu da ƴaƴanmu da za su ce su kwashe mata da ƴaƴa da dukiya? Ai ba zai yi ba. Mu je mu tare su, Allah dai kuma ya ba mu nasara. Ai ba Allah ya ba mu nasara a Badar ba? Mu tare su kawai, ko mu kaɗan ne ko ba shiri a fama da. In Allah ya ba mu nasara mu kore su. Sai manzo Allah ya ce to wannan shine abin yi. To shine Abdullahi bin Umar ya jawo shi, ya ɗauki shawarar musu ya ƙi bin nawa. To da aka fita da sai ya fara neman ya yaɗa miyagun maganganu, ya ɗan zagaya da shi, kuma za ku je a je a mutu ba to shi kenan, ni gida na kaji zama na in kare iyalina da dukiyata, kawai in je in mutu a wannan yaƙi ne. Kamar yadda suka ce launa alamu qital lallata ba na kuma yana nan tafi, wai da yaƙi ne da mun biyu, amma ba yaƙi ma na wannan ba yaƙi ba ne, za a je a mutu ne kawai. To sai ya zama Banu Salama da Banu Harisa sun ji waswasa ɗin Abdullahi bin Ubay, sai suka ce gaskiya mun ma dai za mu koma. Sun ga komawa mu har sun ɗan karkato, sai suka ce kai jama'a, yanzu annabi ya fita mu mu koma gida, yanzu idan aka zo yanzu annabi ya yaƙi mu muna gidajen mu a iyalan, Allah zai sauke wannan rashin imani ne, ina imanin mu? Sai suka ce gaskiyan ku ne fa lalle ba yanzu ai mu koma gida annabi yana yawo fagen mu. Sai suka juya, sai suka koma aka yaƙin da su. To shine Allah ta'ala yake cewa wallahu waliyuhum, Allah ne waliyinsu, wato ainihin tawalla amra ta'ifatayn bi inayati, wato ya kare su, ya sa su a cikin shiriya. Hammat ta'ifatan an tafshala, ma'ana an tafshala na fasara wannan shine sun so su raunana. Fashal yana nufin kamar abu ya watse, ya yamutse, ya watse ne, wato sun so su saraunana ya zama sun janye, sun aukar da abin da ake cewa watsewa, sun so su watse su janye mana daga yaƙi da. Yayin da su wa'annan mutane biyu ƙungun wannan ƙabilu guda biyu suka so su komo baya saboda ainihin sun ji waswasa ɗin Abdullahi bin Ubay bin Salul. To sun so su raunana, su razana, ma'ana tabshara kana ji ana ce wahan ko juhud, tsoro kenan ko ragwanci, sun so su razana, su ji tsoro, sai wannan mun je za mu mutu ne kawai, saura kaɗan su ji wannan duk zugan da Abdullahi bin Ubay ya riƙa yake wannan yaƙi ne a ji a mutu kawai. Yau in kuka tafi daga Banu Salama sai dai aka karanta tarihin ku kuma duk za ku ƙare mazajen kuma Banu Harisa za ku bi su ne. Sai so ɗin ƙabilun suka ce gaskiya ne, sai suka saura kaɗan kafin janye. Sai Allah ta'ala kuma dai ya taimake su, ya ƙarfafa zukatansu, sai suka ce kai bayan za a mu ƙyale annabi ya tafi ya yaƙi mu wani gida, sai suka koma suka annabi. To shine Allah ta'ala ya ce wallahu waliyuhum, Allah ya jibinci al'amarin su. Akwai Jabir bin Abdullah, yana ɗaya daga cikin wayannan kabilun biyu ne, yake cewa a mu ta sauka kuma ni ban bakin cikin bayan nan ta sauka dangane da mu ba, saboda Allah ya ce wallahu waliyuhum. Ina jin daɗin wannan, Allah ya jibinci al'amarin mu, ko ba lura ba, tunda ba to labarin Allah ya kare mu ba kuma mun san cewa muna da kariyan Allah ke da mun bi da mun dakata Abdullah bin Ubay. Wa ala Allah falyatawakkalul mu'minun, kuma ga Allah mu'mini su tawakkali, wa ga mutane su mu'mini su tawakkali ga Allah ne kawai. Na'am, wannan yaƙin kam lalle akwai kasada babba, saboda Qurayshawa sun yi mugun shiri, kuma al'amarin su ya koya ma annabi bai a sami labari ba sai da suka kusa Madina. To sai zamana ainihin yanzu aka fito zai zama da ƙaramin shiri, sannan kuma gashi suna bayan garin Madina, ko da ainihin wata rigima za ta taso to su dai suna kusa da gida, yana iya shafan gidajensu. To saboda haka zai zama to su Qurayshawa sun fi ƙarfi a lokacin, saboda su sun amfana da mugun shiri ba tare da an sani ba, ko ba lura ba, da ainihin an san suna shirin aka shirya musu da ƙarfi ya haɗu da ƙarfi, to sai ƙarfi ya haɗu da rauni. Saboda haka wanda yake da rauni zai ga cewa to lalle kam wannan dai kam kila ba yaƙin ne ba. Gashi mun koro karatu amma dai kuma lokaci na ƙurewa.
Amma dai muna iya samun wani ko ba gaba mu tsaya. Ko mu tsaya nan ɗin kawai. Shikenan, kuma na iya tsayawa nan ɗin tunda yake shi ma dai duk ci gaba da maganan yaƙin Uhud ɗin. Amma in dai har za mu samu gaba mu daina mu ƙara maganan za karatun zai nisa. Insha Allah za mu tsaya nan. Wa iz gadauta ɗin nan shine ainihin kan gaba. Amma ba da mai wa mutane sun ji a labarun BBC yau da safe sun faɗi cewa ainihin gwamnatin jihar Sokoto ta je da jami'anta sun rusa markazin 'yan uwa da ke Sokoto ɗin da gidan Malam Kasimu da kuma makarantar Fudiya. To dama can a irin ɓatan basira irin nasu sun yi wa'yansu abubuwa da mutum zai iya ganewa, ko da yake labarukan da suke bayarwa daban ne. Abin da suke nuna ga mutane masu sauraron su shine ana rigima ne a Sokoto tsakanin Shi'a da Sunna, saboda ainihin an kashe wani babban malami wanda ana zaton cewa su wanda suka kira 'yan Shi'a su ne suka kashe wannan babban malamin addinin Islama. To sai kuma suka aikata waɗansu abubuwa da suka ba da kansu. In mutum da gaske mutum ya ɗauka, don wasu ma suna aika da sako suna cewa musulmin Najeriya ku zauna lafiya, musulmin Sokoto ku zauna lafiya da junan ku, faɗa da juna bai, don sun ɗauka kila da gaske ne ana faɗa ne. To amma mu abin da muke cewa lalle ba a wani faɗa tsakanin Shi'a da Sunna a Sokoto. Abin da muka sani shine ita hukuma ta jarama 'yan uwa musulmi da kisa da rusa musu aje da dukiyoyi. Haka muke faɗa, abin da muka sani ke faruwa kenan haka. To kuma wanda suke zuwa suna rushe-rushen gidajen nan waɗansu gungun mutane ne da su suka kawwana su, da jami'an tsaron da ba su sa uniform ba, da kuma zaune gari banza, da 'yan iskan gari, da 'yan tauri da sauransu, da kuma waɗanda hasadansu ya kai inda ya kai suna ganin da su ma za a haɗa da dai a yi. To su ne ainihin 'yan sanda da soja ke ba su kariya su je su rusa gida. Har ma takan kai ma wani gida in su wa'annan suka je gungun mutane suna son su kona, in 'yan gidan suka shiga kare kansu da ƙarfi, to sai su komo su gaya ma 'yan sanda da soja cewa wa'ancan mutanen fa mun kasa iya gidansu don sun harko sun kare kansu. Sai 'yan sanda ɗin su raka su da soja, sai su kama 'yan gidan sannan su ƙyale wa'annan 'yan iska su kona gida ɗin. Wannan abin da suka yi ta yi kenan. Ba a san adadin gidajen da suka kona ba ko ma suka baje, sai ba sun kona sai su baje wurin. To jiya sai ya zama na shi wannan jami'an gwamnati ne suka je da bulldozer. Jami'an gwamnati wanda ya haɗa har da na gwamnatin jiha da na ƙaramar hukuma, ba masu uniform ba, marasa uniform, don har da chairman na local government da wa'yansu jami'an farar hula. Su ne ainihin suka tafi suka tsaya a wurin, ainihin aka shiga da bulldozer aka rugurguza wannan markazin, kuma aka da gidan Malam Kasimu da kuma Fodiya da aka rugurguza. Sannan kuma har yanzu ba su ce komi ba dangane da wannan, ba su yi statement ba. Da can suna cewa su ba su da labarin an rusa wani gida, su ba su san an kona wani gida ba sai guda biyu ko uku ko huɗu. To amma yanzu su suka yi da kansu, kun ba su ce ba su ne ba da rana tsaka. To sun ce to waɗannan dama sun yi watutuka kamar guda a biyu a baya, yanzu kuma sun yi na uku. Wancan farko wanda wani daga cikinsu jami'an gwamnati ɗin ko kuma wanda gwamnati ke amfani da su a matsayin agent, ya shi yana cikin wanda suka ba da labarin mutuwan ɗan mai shiya. Ya faɗi wata magana, ya ce ya yi matuƙar baƙin ciki da kashe ɗan mai shiya, amma ya zama dole ne. Wannan abin ya fito daga bakin su kenan. Wanda duk mai ji ya san cewa ma'ana shi bai shi a wata watan bai gane cewa ya nuna cewa su suka kashe shi ba. Ya yi matukan baƙin ciki da kashe ɗan mai shiya, amma ya zama dole ne. Dole, ma'ana ya zama dole musulmi su kashe shi. Sun san shi babban mutum, ba da dai ba wanda ya san shi, amma yanzu ana labarin shi katon soja ne
Kuma yanzu yana naɗa wani abu akan wannan abin da ya faɗa ke cewa ya yi matuƙar baƙin ciki da kashe ɗan mai shiya, amma ya zama dole a kashe shi ɗin ma'ana. To wani shi bai san ya tona masa asiri ta wannan ba. Sannan kuma drama ƴan uwa da suka yi har wala sun daɗa tona ma kansu asiri, don sun nuna tsaban wauta akan a ce an kama mutane ɗaruruwa akan wai ana tona sun kashe mutum ɗaya, alhali kuma kun ba da labarin cewa wasu mutum biyu ne a babur, ɗaya ya harbi, ɗaya ya goya shi suka gudu. Sai kuma kuka je kuka samu mutane a gidajensu kuka kama su, kuka ce wasu ne. Sannan kuma sai aka hira da kwamishinan 'yan sanda, aka ce musu to su wayannan ɗan shi'a ɗin sun ce ai ba haka ake samun mutum a tume shi da laifi ba, alhali ba hujja. Har don ɗayan na cewa ainihin Nuhu Ribadu bai ya kama gwamnoni ba duka, sai yana da takardu da shaida cewa ainihin gwamna kuɗaɗe sun ɓace a hannunsa yake sa a kama shi. To me yasa su ba hujja za a je a kama su a ce an tuhumar su da kisan kai? To sai aka tambaye shi kwamishinan 'yan sanda, wannan za ku mai yawan ji a BBC, shi dan BBC ya tambaye shi, to suna cewa me yasa za ku kama su alhali ba hujjan cewa su suka yi laifi? Sai ce ai ba mun ce su suka kashe shi ba. Sai to me yasa kuka kama su? Ai sun ki ba da haɗin kai ne lokacin ana bincike ne, sai suka ƙi ba da haɗin kai, suka shiga jifan 'yan sanda da muggan makamai, duwatsu wanda za su iya jin ma ɗan sanda ciwo, shi yasa muka kama su. Amma da sun ba da haɗin kai ba da ma ba kama su. To kaga ashe haɗin kai ne. Sannan kuma suka zo suka kai su kotu shekaran jiya da tuhuman laifuffuka guda biyar, ciki ba kisan kai. Laifin shine wai sun ƙi su ba 'yan sanda haɗin kai, sun ƙi yadda a kama su, sun jefi 'yan sanda da dutse, kuma suna da aniyan aikata wani laifin da ba a san ko menene ba. Shine laifuffukan nasu. Sai to duk kuna ta ba da kanku. To amma abin da suka aikata jiya ya fi fitowa fili. Yanzu ya nuna mana su wane ne suka kashe ɗan mai shi, su wane ne suke rushe-rushen gidaje a Sokoto. Tunda su suka zo a rana tsaka ana ganin su suka rusa markazi, zai war haka suna nan suna rusawa tun bayan la'asar suka. To su wannan ana ganin su suka zo suka rusa. Saboda haka kun ga mun san cewa su ne duk gine-ginen da aka rusa a Sokoto, da wannan da suka yi na bana da wanda suka yi bara wancan, to mun san hukuma ta yake, kuma za mu ɗauke ɗora musu alhakin wannan. Kuma har wala sun nuna mana su wane ne sunna, yan sunna din ya nuna wa mako ne sunna ahlus sunnati din da shi da mutanensa. Har wala kuma sun nuna mana sahabbai, mun gane yanzu ashe sahabban su wa mako ne, su ne sahabban da yan shi'a ke zagi, tun da yake ga su ne suke rusa gini. To mun san cewa a dokokin ƙasar nan ba wani sashi ko a cikin tsarin mulki ko a kundin penal code wanda yake hukuncin mutum shine a rusa masa gida, babu sam. Ballantana ma kun kai su kotu, kun ce kuna tuhuman su da laifin sun ƙi ba 'yan sanda haɗin kai, sun ƙi yadda a kama su, sun jefi ɗan sanda da dutse, sun kuma shirya ƙullalliya na aikata wani laifin da ba a san ko meye ba. Tun da wa'annan su ne laifukan su, to ai sai ku ƙyale kotu ta zartar da hukunci, ta ce hukunci bisa shari'a duk wanda ya ƙi ba ya ƙi da ɗan sanda ya kama shi ana rusa gidansa ne. Sannan sai kotu ta ba da umarni a je a rusa. To amma gashi kun kai ƙara, gashi kuma kun zo kun rusa gida. Wasu abubuwan da su wa'annan mutane suke yi, wa'insu har ma za ka ji musu, za ka ji kunyan yadda al'amuran suke gudana ne in kai la'akari da abin da yadda duniya take kallon ƙasar nan. Dun ko jiya na daɗe na kallon wani debate ana yi a talabishin ɗin Afirka ta Kudu da wa'insu 'yan Najeriya. Mutane na bugo waya daga ko'ina. Wani ɗan Botswana ya bugo ya ce shi baya ƙaunar 'yan Najeriya tsaf. Ya ce bai taɓa ganin ɗan Najeriya mutumin kirki ba, duk mutanen banza ne. Wannan ya bugo su 'yan Najeriya suna ƙoƙarin ai mun san akwai mutanen da ba na kirki ba, amma mafi yawan 'yan Najeriya suna da kirki, amma dai wasu kuma su eh to mutanen gwamnatin ku duk mutanen banza ne. To haka mutanen Afirka daban-daban suna bugowa, ba wanda ya faɗi abin kirki game da Najeriya. An sa ce to zaɓen da kuka yi abin kunya, kawai duk kun ba Afirka kunya a idon duniya. To wannan shi ma yana da cikin miyagun abubuwan da suke ba da kunya, a ce waɗanda suke mahukumta su ne suke karya doka. To amma dai ba mu ce muku kar ku yi abin da ku yi, duk abin da ya bayyana muku, duk abin da ya muku daɗi ku yi ku gama.
Ƙarshen kwana nan tafi insha Allah. Kuma wannan addini nan gani nan bari, bakin ciki kuwa kun shiga kenan har ku mutu da bakin cikin ku. Abinda za mu ce muku, mutu bi gaizikum, ku mutu da bakin cikin ku, addinin nan sai ya kafu daram. Arzikin da kuke ƙoƙarin ku kawar, za ku ga arziki ma sai ya nunu abin da ya nunnunka insha Allah. Ba abin da za ku iya yi, amma ku ba da ƙoƙari, ku ba da ƙoƙari. Allah ka gano da mu abin da muke karanta, ka shirya da mu da shirin da ka ba mu aika iko aikata. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. اللهم صل بنا وارحمنا واصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات الى النور وجنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن وبارك لنا في اسماعنا وابصارنا وقلوبنا وازواجنا وذرياتنا انك انت التواب. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
ونجنا من الظلمات الى النور وجنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن وبارك لنا في اسماعنا وابصارنا وقلوبنا وازواجنا.